Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Cikin tsananin tsoro Hebru ya faɗi ƙasa ya kama ja da baya, yana mai nuna ta da ɗan yatsa, bakinsa na karkarwa ya kasa magana. Ko da ganin haka sai marigayiyar ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai sadaukin zamani, kai sani cewa ni ba matarka bace, na kasance jinsin aljanu, sunana Luzaira 'yar Salbas. Na zo gare ka ne a cikin siffar matarka domin na sami damar hana ka yin abin da kake son yi, domin idan ka kai wa Imnal agaji a wannan lokaci tamkar ka ruguza ci gaban rayuwarsa ne da ɗaukakarsa ta nan gaba." Cikin rashin yarda Hebru ya dubi aljana Lozaira ya ce, "Ta yaya zan yarda da ke, kuma akan wani dalili za ki yi mini wannan taimako? Shin ba kya ganin halin da ɗana ke ciki ne? So kike ya rasa rayuwarsa a sakamakon ƙishirwar da ke addabarsa?" Yayin da aljana Luzaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ai duk irin wahalar da Imnal zai sha ba zai mutu ba. Bincike ya tabbatar da cewa ɗanka zai girma ya shahara a duniya nan gaba. Lallai ya zama wajibi ka yarda da ni idan har kana son ka cika burinka na rayuwa. In kuwa ka ƙi, a cikin bautar Sarki Maras za ka mutu. Ina sanar da kai cewa a duniya Ubangijinku Darbuza ba shi da maƙiyin da ya fi ubana Sarki Salbas mai mulkin birnin Shular. A kullum suna farautar juna, kuma kowannensu so yake ya kama ɗaya a raye ba a mace ba domin haɗa sinadarin tsafin da za su cika burinsu. Na zo ne domin mu taimaki juna. Zan taimake ku ku sami ‘yancin kanku daga wajen Sarki Maras da aljani Darbuza. Ni kuma da taimakonku ne kaɗai zan iya taimakawa mahaifina mu kama Darbuza a raye." Sa'ad da aljana Lozaira ta zo nan a zancenta sai Hebru ya sake ruɗewa kuma ya cika da mamaki ya ce, "Yanzu kina nufin ki ce Ubangijin da muke bautawa aljani ne kamar ki?" Luzaira ta ce, "Ko shakka babu. Ai da yanku bil adama mu ne allolinku, saboda kawai kuna ganin muna yin abubuwan da ku ba za ku iya ba." Hebru ya ajiye zuciya sannan ya ce, "To yanzu ta yaya zan iya taimakon ki? Ke kuma ta yaya za ki iya taimako na?" Aljana Lozaira ta yi murmushi ta ce, "Har abada ba za ka taɓa kuɓuta daga bautawa Sarki Maras ba face an karya wani asiri da ya yi maka na yin biyayya a gare shi. Shi dai wani asiri an yi shi ne da ƙwayar silin gashin ƙirjinka guda ɗaya, kuma an binne shi a cikin wata tsohuwar rijiya gaba dubu da ke can wata ƙarƙashin wani kogi da ke ƙarshen birnin Sin. A tsakanin ɓangare huɗu, wato gabas da yamma, kudu da arewa. Ita dai wannan rijiya tana da gagarumin tsaro wanda duk duniya babu mahalukin da zai iya zuwa ya shiga cikinta face ni da abba na kaɗai. Mu ma nan ɗin sai mun zage damtse kuma sai mun sai da ranmu. Tabbas zan je na tono wannan sirri, amma sai dai idan ka yi alkawarin cewa za ka haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ɗanka Imnal ku ɗauko takwabin Saiful Lujara da mashin Galilil Haras da kuma hular ƙarfen Lamsara ku bani a hannuna. Ina tabbatar maka da cewa bincike na ya nuna cewa Sarki Dujalu da Sarki Maras ba za su iya ɗauko wannan makamai ba, amma kai da Imnal za ku iya. Kada ka yi tunanin idan kuka mallaki waɗannan makamai uku za ku iya zuwa inda aka binne wannan asiri da aka yi maka. Na rantse da darajar gemun ubana ba za ku iya ba, kuma duk duniya babu wanda ya san wajen face ni da ubana. Sai Sarki Maras da aljani Darbuza." Lokacin da aljana Lozaira ta zo nan a zancenta sai hankalin Hebru ya dugunzuma, kwakwalwarsa ta rikice, ya shiga wasi. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Lozaira ya ce, "Wato dai yanzu ɓangare uku ne suke son su mallaki waɗannan kayan yaƙin na mazan jiya. Ɓangare na farko shine Sarki Dujalu, sai na biyu shine Sarki Maras, na uku kuma ke da abbanki. Abin da na fahimta shine idan muka sami nasarar ɗauko waɗannan kayan yaƙi guda uku, ni da ɗana muka damƙa miki, za ki riƙe su ne ke kaɗai don amfanin kanki ke kaɗai, ko kuwa za ki kai wa abbanki ne? Kuma tambaya ta biyu a gare ki ita ce, wai shin a halin yanzu kina nufin cewa mai girma Darbuza bai san da zuwan kinan ba, kuma bai san duk abin da ke faruwa ba a tsakaninmu a yanzu?" Yayin da aljana Lozaira ta ji wannan tambayoyi sai ta bushe da dariya sannan Ta murtuƙe fuska ta ce, ya kai sadaukin zamani, kai sani cewa halin yanzu duk wani boka wanda ya isa ya amsa sunansa, in dai a cikin wannan duniyar yake, ba shi da burin da ya fi ya mallaki wannan makaman yaƙi na mazan jiya. Saboda sanin cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, shi yasa da yawansu suka haƙura da ƙoƙarin nema, amma suna nan suna ɗana tarko, jira suke kawai su ga wani ya sha wahala ya samo su raba shi da su, wato kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. A taƙaice dai ina son ka sani cewa ɓangare da yawa ne suke son waɗannan makaman yaƙi, don haka ko kun samu nasarar yaƙin samo su, to akwai gagarumin yaƙi na kare makaman daga harin masu nema. Dangane da tambayar ka ta biyu kuwa, bana son ka shiga maganar tsakanina da abbana, domin abu ne wanda bai shafe ka ba. Saboda ba a shiga tsakanin ɗa da mahaifi ko tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Ƙarshe sai a ji kunya. Batun aljani Darbuza yana ganina ko yana jin mu kuwa bai taso ba, saboda inda yana da ikon ganina ko jina da ban zo ba, domin ba zai taɓa bari na yi hulɗa da ku ba, saboda ya san cewa na san sirrinsa kuma na san cewa cutar ku suke yi. Yanzu ka dubi yadda suka lahanta lafiyar ɗanka. Wannan raunin da suka yi masa ko zai warke sai ya yi jinyar wata 3, kuma tabar raunin ba zai taɓa ɓacewa ba a jikinsa har abada. Yanzu wannan soyayya ce ko ƙiyayya? Ka tuna shekarunka da ka ɓata kana bauta a gidan su Maras. Ka tuna da irin halaccin da kai wa sarki Maras a rayuwa. Kamata yayi a ce kai ne mafi kusanci a gare shi. Kamata yayi a ce kai ne mafi kusanci a gare shi. Kai ne mutumin da ya kamata ya fi kowa more dukiyarsa da mulkinsa. Amma sai gashi kai ne mafi baya abin wulaƙantarwa da muzantarwa. Ina mai baka shawara da ka bani haɗin kai domin mu jefi tsuntsu da hoge ɗaya. Idan ka amince da ni, zaka kuɓuta daga bautar banza, ka sami mulkin kanka da dukiya mara adadi, kuma ɗanka zai share ko'ina a duniya. Yanzu me kace? Ka amince ko kuwa sai ka yi shawara da tunani? Sa'ad da aljana Luzaira ta zo daidai nan a zancenta, sai sadauki Hebru ya yi shiru yana tunani kansa a sunkuye har izuwa wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago ya dubi can inda Imnal ke ɗaure jikin ice a sama. Ya ga ya sake suma na biyu, sai takaici da baƙin ciki suka sake mamaye zuciyarsa. Cikin ƙarfin hali ya dubi Luzera ya ce, ki tafi sai bayan mun fita wannan gagarumin yaƙi, sannan ki dawo gare ni ki ji amsar da zan baki. Idan za ki zo, ki zo mini a cikin tsakiyar dare. Ko da gama faɗin hakan sai Hebru ya miƙe tsaye, ya kwashe shimfiɗarsa ya nufi hanyar da za ta kai shi gidansa. Ko sau ɗaya bai sake waiwayowa ba bare ya ga halin da Imnal ke ciki. Bayan tafiyar Hebru sai aljana Luzera ta tashi sama ta je daidai fuskar Imnal ta hura masa iska a bakinsa, wadda ta sa gashin kansa ya tarwatse sama yana kaɗawa cikin iska tamkar ana guguwa mai ƙarfi. Take Imnal ya farfaɗo yana mai ajiyar numfashi. Ai kuwa yana buɗe idanunsa sai ya arba da Luzera ta ƙura masa idanu tana murmushi. Babban abin mamaki shine gaba ɗaya ciwon da Imnal ke ji a jikinsa ya gushe, haka ma yunwa da ƙishirwa, sai dai yana jin matuƙar kasala wacce ko ɗan yatsansa guda ba zai iya ɗagawa sama ba. Ba ta da fargabar komai ba, Imnal ya dubi Luzera ya ce, ke kuma fa wace ce ke? Kuma menene ya kawo ki wajena? Ina mai roƙonki da kada ki yi yunƙurin fitar da ni daga cikin wannan hali da nake ciki. Ko da haka sai Luzera ta bushe da dariya, ta tanƙwashe ƙafafunta tamkar tana zaune a ƙasa bisa buzu. Ta fuskanci Imnal sosai sannan ta ce, ya kai jarumin gobe, ka yi sani cewa labarina mai tsawo ne, amma idan kana so ka san ko ni wace ce, ka tambayi abbanka bayan ka kuɓuta. Bayan ya zo ya ɗauke ka kun isa gida, lallai ne mai amfani ce ga ci gaban rayuwarka. Hakanan kuma masu amfani ne ga ci gaban tawa rayuwar. Ina mai maka sallama ya kai jarumin gobe, sai gani na biyu idan mun sake saduwa. Gan faɗin hakan ke da wuya sai Luzera ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Ɓacewa take da wuya sai tunanin Mulaifa ya faɗo wa Imnal, ya ji babu abin da yake so face ganinta. Nan bai fara tunanin ya kwance kansa daga jikin dogon icen da yake ɗaure, ya faɗo ƙasa, in ya so ya miƙe ko da a karye ne ya tafi gidan sarauta a cikin daren don ya ga masoyiyarsa. Bisa mamaki sai Imnal ya ji ko kaɗan babu kuzari a jikinsa, ba ma zai iya ɗaga hannunsa ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan. Takaici da baƙin ciki suka cika masa zuciya, bisa dole ya haƙura ya rungumi ƙaddara. Bayan kwana 3 fadar sarki Maras ta cika ta batse ninkin cikar da ta yi jiya sau 10. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face A yau ne za a ɗunguma gaba ɗaya dakarun birnin da na sauran ƙasashen maƙwabtaka waɗanda aka gayyato saboda yin gagarumar tafiya zuwa tekun Bahar Sufiya don ɗauko takwabin Saiful Lujara. Saboda yawan jama'a da turmutsutsi, da ƙyar Sadauki Hebru ya kutsa ta cikin jama'a ya isa inda aka ɗaure Imnal. Da zuwa sai iske Imnal lafiya ƙalau a cikin hayyacinsa, kuma ba yunwa ko ƙishi a tare da shi face raunukan da suka yi wa gangar jikinsa ƙawanya ba kyan gani. Cikin hanzari Hebru ya hau kan wannan dogon mumbari ya kwance igiyar da ta ɗaura hannayen Imnal da ƙafafunsa, sannan ya sabo shi a kafaɗa ya sauko ƙasa. Gaba ɗaya dandazon jama'ar da ke wajen kuwa suka zuba wa Hebru idanu, musamman ma da aka ga ya ɗauko ɗansa Imnal. Duk inda ya sai ka ga ana darewa, ana ba shi hanya, kuma ana yi masa jinjina da kirari, domin an san cewa yau ce rana irin tasa, wato ranar da zai jagoranci rundunar mayaƙa zuwa yaƙi. Da yawa daga cikin mutanen ƙasar sun yi matuƙar baƙin ciki bisa ganin hukuncin da aka yanke wa Imnal ɗan Sadauki Hebru, saboda suna ganin bai dace ba, kuma sun san cewa Imnal gwarzon mayaƙi ne na gaban kwatance wanda ake taƙama da tutiya da shi. To yanzu gashi an raunata shi a lokacin da za a fita yaƙi. Lallai kafin ya iya yin yaƙi sai ya yi doguwar jinya. Idan yaƙin ya ɓarke da wuri, ai an yi babbar asara, tunda kowa ya san cewa rawar da Imnal zai taka a filin yaƙi ta fi wacce ma mahaifinsa zai yi. A wannan lokaci da ake ta yi wa Hebru da ɗansa kirari ne Sarki Maras da ‘'yarsa Mulaifa suka fito daga cikin gidan sarautar. Nan fa kallo ya koma kansu, kowa ya zuba musu idanu cikin matuƙar mamaki. Ba komai ne ya haddasa mamakin ba face ganin irin shigar da Sarki Maras ya yi da kuma wacce Mulaifa ta yi. Dukkaninsu sun sanya jajayen sulke ne kuma sun rataye takubba a bayansu, komai na cikinsu ja ne, hatta kalar fatan jikin dawakan nasu kuwa. Kowa ya san cewa sarki da Mulaifa ba su kasance mayaƙa ba, amma an san cewa Sarki Maras kasurgumin matsafi ne. Lokacin da Hebru ya isa inda dokinsa yake da kuma kayayyakinsa, sai ya zaunar da Imnal a ƙasa, ya jingina bayansa a jikin gini, sannan ya buɗe wata jaka ya fiddo garin magani ya miƙa masa ya ce, karɓi wannan ka shanye ya kai ɗana, domin raunuka ya daina yi maka zogi. Imnal ya dubi Hebru cikin murmushi ya ce, ya abba na, ai babu inda yake min ciwo a jikina, kuma ko kaɗan bana jin ƙishirwa da yunwa. Ko da jin haka sai Hebru ya dubi Imnal cikin mamaki ya ce, menene ya kawo maka agaji a tsakanin dare uku zuwa wayewar gari? Imnal ya ce, wata aljana ce mai siffa irin wadda ka sha kwatanta mini da ita ce mahaifiyata, kuma ta zo mini ne a cikin siffar mutane ba aljanu ba. Ta ce a wajenka zan san labarinta. Wace ce wannan aljana ya abbana, kuma amfanin me ta yi a gare mu? Hebru ya yi ajiyar numfashi ya ce, ka bar wannan magana tukunna har sai bayan ka sami lafiya ka warke sumul. Gan faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an busa algaita, alamar cewa sarki ya tsaya a gaban jama'a zai yi bayani. Cikin hanzari Hebru ya miƙe tsaye ya hanga can inda karagar sarki take. Ai kuwa sai ya haɗa ido da sarki. Take Sarki Maras ya yi masa murmushi. Hebru bai san sa'ad da ya maida masa da martanin murmushin ba, amma a can ƙarƙashin zuciyarsa sai ya ji kamar ya je ya sare kan sarki. Imnal ya riƙo hannun Hebru ya ce, shin Gimbiya Mulaifa ma ta fito? Ko da jin wannan tambaya sai Hebru ya dubi Imnal a fusace ce, na raba ka da Gimbiya Mulaifa amma ka ƙi. To ka sani cewa idan ka ƙara yi mini maganarta ko kuma ka nuna mini kana ƙaunarta, za mu raba hanya. Ina nufin sai dai ka sauya mahaifi. Yayin da Imnal ya ji wannan batu sai idanunsa suka ciko da ƙwalla. Hankalinsa ya dugunzuma, ya sake kamo hannun Hebru da ƙyar saboda rashin jin ƙwarin jikinsa ya ce, ka gafarce ni ya abbana, na yi maka alƙawari daga yau ba zan sake yi maka maganar Gimbiya ba, kuma ba zan sake nuna ƙauna a gare ta ba face ka bani izinin yin hakan. Cikin farin ciki Hebru ya sunkuya ya sumbaci goshin Imnal ya ce, Ubangijin da ya halicci Darbuza ya albarkace ka. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hebru ya nufi inda karagar sarki take. Ya ta kutsawa ta cikin mutane har sai da ya je dab da sarki sannan ya tsaya. Sarki ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa a lokacin da filin fadar ta yi tsit tamkar babu mai rai a wajen. Sannan sai ya gyaran murya ya ce, ya ku jama'ar birnin Darul Mahabur tare da jama'ar sauran ƙasashen maƙwabtaka na wannan nahiya tamu, ina mai yi wa kowa barka da zuwa fadata.
Kuma ina godiya da kuka amsa gayyata ta domin nuna kishin ƙasarku, jama'arku, dukiyarku da mutuncinku. Kamar yadda kuka sani cewa gagarumar masifa da bala'i na tunkarar mu idan ba mu fita wannan yaƙi ba, saboda haka ina mai kira a gare mu baki ɗaya da mu jajirce iya ƙarfinmu don ganin mun je mun riski babban abokin gabarmu a can tekun Bahar Sufiya domin hana shi ɗauko takwabin Saiful Lujara. A can ne za mu yaƙe shi domin mu hallaka shi tare da duk jama'arsa don tserar da rayuwarmu da jama'armu kafin ya sami damar mallakar kayan yaƙin mazan jiya. Kamar yadda kuke gani a yanzu, ni da 'yata mun yi gagarumar shigar yaƙi. Alhalin ba mu kasance mayaƙa ba ko sadaukai. To ku sani cewa a yau mun fito ne da dukkanin ƙarfin sihirinmu na tsafi domin tunkarar matsafi Dujalu ba abin wasa ba ne. A halin yanzu na bai wa 'yata Mulefa dukkanin sihirin tsafi na guda 999. Na cikon dubun ne ban bata ba saboda wani dalili mai ƙarfi. Na bata waɗannan sirrikan tsafi ne domin ta taimaka mini ainon a wannan yaƙi, domin abokan gabarmu yawansu ya wuce misali. Ina mai sanar da ku cewa yanzu haka Sarki Dujalu tare da miliyoyin dakarunsa sun yi nisa a cikin tafiyarsu ta zuwa tekun Bahar Sufiya, kuma suna amfani ne da alƙaluman tsafi wajen gajarta nisan tafiyar. Don haka za mu isa can a cikin kwanaki 90 kacal maimakon kwanaki 180 waɗanda su ne na ƙa'ida. Mu ma za mu yi amfani da namu ƙarfin sihirin na ɗaurin ƙasa mu isa can a cikin kwanaki 80 daga yau. Kun ga kenan su Sarki Dujalu za su riga mu zuwa can ne da kwana 10 kawai. Kada ku damu da cewar za su riga mu zuwa, domin ba zuwa da wuri bane samun nasara. Tabbas na gano a inda takwabin Saiful Lujar take da kuma iya ɗauko ta shine babban jidali. Ina tabbatar muku da cewa Sarki Dujalu za su iya ɓata kwanaki 30 suna bincike kafin ma su gano a inda takwabin take, sannan su fara ƙoƙarin ɗauko ta. Kun ga kenan lallai za mu riske su a can a fara gumurzu. In ya so waɗanda suka sami nasarar yaƙi su ne za su yi ƙoƙarin lalubo inda takwabin take. Yanzu na baiwa dukkanin ku sa'a ɗaya jal da ku gama kimtsawa, domin sa'a ɗaya na cika hadiman da za su ɗauke mu don yin wannan tafiyar za su iso. Daga ƙarshe ina mai kira ga sarkin yaƙi na Hebru Ibn Imlas da ya zo yanzu ya same ni a cikin ɗakin gani domin mu yi tattaunawa ta musamman akan yadda ya kamata mu ɓullo wannan yaƙi. Ko da Sarki Maras ya zo nan a zancensa, sai filin fadar ya ruɗe da sowa, aka hauyi wa Hebru kirari tamkar shi ne sarkin. Al'amarin da ya sosa zuciyar Sarki Maras kenan, kuma kishi ya kama shi, ya ji ina ma a ce shi ne da jarumtakar Hebru wacce ta sa yake da matuƙar farin jini a wajen mutanen ƙasar. Nan dai Sarki Maras ya kama hannun Gimbiya Mulaifa suka wuce zuwa cikin ɗakin gani. Shi kuwa Sadauki Hebru sai ya koma wajen Imnal ya sanar da shi cewa zai je wajen sarki su gana. Ko da jin haka sai Imnal ya dubi Hebru cikin alamun damuwa ce, ya kai abbana, ni kuwa ina da wata shawara da nake son zan baka wacce idan kai amfani da ita zaka ga haske. Ka dubi yawan rundunan nan da za a tafi da ita wannan yaƙi, ka sani cewa duk fa a ƙarƙashin jagorancinka take. Aiki zai yi maka yawa a cikin tafiyan nan, kuma gashi ni da ya kamata a ce na taimaka maka ina cikin wannan lalura ta rashin lafiya. Na san kana so ne ka yi jinyata da kanka, kaga kenan za ka raba hankalinka guda biyu. Yana da kyau ka nemi agajin bawan da ya kamata ya yi jinyata a cikin wannan tafiya. Ina sa ran cewa zan warke sumul a cikin kwanakin da ba za su haura 40 ba, wato a lokacin da muka ci rabin tafiyarmu ta isa kogon Bahar Sufiya. Lokacin da Sadauki Imnal ya zo nan a zancensa, sai Hebru ya dube shi cikin murmushi ya ce, madalla da wannan shawara mai kyau daga bakin ɗana ma'abocin hikima da basira. Ko daga mafaɗin haka sai Hebru ya juya ya nufi ɗakin gani inda Sarki Maras da Gimbiya Mulaifa suka shiga. Ɗaki ne mai tsawo da faɗi wanda aka shimfiɗa shi da wani shuɗin kilishi mai taushi, sannan aka cika shi da kujeru na alfarma waɗanda 'yan majalisar ƙasar ke zama a kai. A can gefe ɗaya an ware kujera ta musamman wacce sarki ke zama a kai. A duk sa'ad da za a fita yaƙi sai sarki da 'yan majalisarsa sun taru a wannan ɗaki sun yi tattaunawa ta musamman akan yadda za a ɓullo wa yaƙin domin a sami nasara. A duk sa'ad da aka yi irin wannan taro babu mai bayar da shawarwari waɗanda aka fi amincewa da su sama da sarkin yaƙi Hebru. In ban da batun yaƙi, duk abin da ya taso ba a kiran Hebru zuwa wannan ɗakin gani. Lokacin da Hebru ya shiga cikin ɗakin ganin sai ya cika da matuƙar mamaki domin Sarki Maras kaɗai ya gani a zaune tare da Gimbiya Mulaifa Babu sauran 'yan majalisar ƙasar. Kuma maimakon ya ga sarki akan kujerarsa ta musamman wacce ya saba zama a kai, sai ya gan shi a zaune a ƙas, ba ma akan kujera ba. Ita ma Mulaifa tana zaune dab da shi. Ko da Hebru ya haɗa idanu da sarki, sai ya ga idanunsa a cike suke da ƙwalla, tamkar a ce ƙyat ya fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Hebru kenan, ya ƙarasa wajen su Sarki Maras jikinsa a sanye kamar mara laka. Shi ma sai ya zauna dirshan a ƙasa suka fuskanci juna. Maganar farko da ta fito daga bakin Sarki Maras ita ce, "Yaya jikin ɗana Imnal?" Ko da jin wannan tambaya sai mamaki ya ƙara turnuƙe Hebru kuma ransa ya ɓaci. Bai san sa'ad da ya dubi sarki a fusace ba ya ce, "Ya shugabana, ka yi magana akan abin da ke gabanmu, amma ba batun Imnal ba, domin ina zaton ba shi da wani amfani a cikin wannan yaƙi da za mu tafi. Shawarar da na yanke a zuciyata ita ce mu bar shi a nan gida domin ya yi jinyar jikinsa." Ko da gama faɗin haka sai Hebru ya ga hawaye ya zubo daga cikin idanun Sarki Maras. Cikin razani Hebru ya dube shi ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana idan har wannan furuci nawa ya ƙona maka rai." Ko da jin haka sai Sarki Maras ya miƙe tsam daga inda Gimbiya Mulaifa ke zaune, sannan ya dawo dab da Hebru ya durƙusa a gabansa bisa gwiwoyinsa, ya dafa kafaɗunsa da hannayensa biyu suka ƙura wa juna ido, sannan ya ce, "Ya kai babban masoyina kuma abokina aminina, a yau ina mai neman gafara a gare ka domin na tawaye ka a rayuwa kuma na nisance ka, alhalin kai ne mutumin da ya kamata na fi janyowa a jikina. Ka sani cewa ba a son raina na yi hakan ba, sai domin kawai na ga na inganta rayuwarka da ta ɗanka da kuma tawa, domin idan na ja ka a jiki ba za ka yi nisan kwana ba a duniya. Haka ma ɗanka, duk abin da ka ga na yi maka da kuma wanda na yi wa ɗanka ba a kan ƙiyayya ba ne, sai domin soyayya da kuma bin umarnin mai girma Darbuza da marigayi Sarki Hubaru. A halin yanzu baka ƙaunata ko kaɗan a cikin zuciyarka, kuma duk abin da nake faɗi a yanzu kana jin sa ne tamkar tatsuniya. Lallai a nan gaba za ka gaskata zancena, kuma za ka yi kuka da idanunka a lokacin da babu ni. A sannan ne za ka ji cewa babu mutumin da kake son gani kuma kake so ka nemi shawararsa face ni. Ya kai abokina, ka yi tunani zuwa shekarun baya da suka gabata tun sa'ad da muna yara ƙanana, kawo izuwa girmanmu, da yadda aka yi na zamo sarkin birnin nan, da kuma yadda aka yi kai ka zamo sarkin yaƙi na har muka yi aure a lokaci guda. Ka dubi irin dangantakata da kai a wannan lokaci da shaƙuwarmu, sannan ka dubi dangantakarmu a yanzu. Shin baka mamakin yadda aka yi dangantakarmu ta rushe? Lallai a yau zan faɗa maka wani sirri wanda ban taɓa gaya maka shi ba, amma sai bayan ka bai wa ‘yata Mulaifa labarin rayuwarmu ta baya da yadda aka yi na auri mahaifiyarta da kuma yadda na shiga tashin hankali bisa rashin samun haihuwa, har ka sai da rayuwarka ka samo mini magani muka waraka daga baƙin ciki ni da mahaifiyar Mulaifa." Lokacin da Sarki Maras ya zo daidai nan a zancensa, sai idanun Hebru suka ciko sharkaf da hawaye, ya dubi Mulaifa cikin tsananin tausayi ya ce, "Ya ke ‘yarmu, ki saurara da kyau domin ki ji wannan labari mai ɗauke da ɗumbin abin tausayi da ban al'ajabi, domin ki san irin dangantakar da ke tsakanina da mahaifinki." Ko da jin wannan batu sai Mulaifa ta tattara hankalinta a waje ɗaya ta ƙurawa sarkin yaƙi Hebru idanu, shi kuma sai ya shiga bata labari kamar haka. A wasu shekaru baya da suka gabata, zamanin da Sarki Hubaru ke mulki a nan birnin Darul Mahabur, ni da mahaifinki Sarki Maras mun kasance fadawan Sarki Hubaru, waɗanda aikinmu kawai shine tsaron lafiyar sarki. Duk inda sarki zai je muna tare da shi, kuma ko ƙuda ba mu yarda ya sauka a jikinsa ba. Mahaifin Sarki Maras ya kasance ƙasurgumin matsafi, don haka ya gaji tsafi ainun kuma ya shahara. Bisa wannan dama da ya samu ne sarki ya zaɓe shi a matsayin ɗaya daga cikin dakaru masu tsaron lafiyarsa. Ni ko mahaifina shine sarkin yaƙin birnin Darul Mahabur. A wannan lokaci tsufa ya riske shi ainun har ta kai cewa baya iya fita yaƙi. A wannan lokaci ne ban fi shekara 15 ba a duniya, don haka ni ke wakiltar mahaifina a duk harkokinsa saboda kasancewar na gaje shi a sadaukantaka, har ma ina yin abubuwan al'ajabi waɗanda shi baya yin kamar su. Sau uku muna tserar da rayuwar Sarki Hubaru a lokacin da wani babban abokin gabarsa ke kawo masa hari don halaka shi. Hari na farko a wani yammaci ne da Sarki Hubaru ya fita rangadi zuwa bayan gari, inda muka shiga wani daji da ake kira Furus.
A rayuwar Sarki Hubaru babu abin da yake sha'awa sama da yin su a cikin kogi, kuma da kansa yakan shiga ya jefa fatsa ya yi ta kamun kifi. A cikin dajin Furus akwai wani babban kogi da ake kira Baharzul. Shi dai wannan kogo yana da girman gaske kuma akwai muggan halittun ruwa a cikinsa masu yawa, musamman manyan kadoji. Kwata-kwata masunta ba sa yin su a cikin kogin Baharzul saboda sanin haɗarin da ke cikinsa. Lokacin da muka zo za mu gifta ta gaban kogin Baharzul tare da tawagarmu, sai Sarki Hubaru ya ce a tsaya a bakin kogin. Ko da jin wannan sai hankalin gaba ɗaya dakarunmu ya dugunzuma, domin sun san halin sarki, zai iya cewa sai an shiga cikin kogin ya yi su. Ni da Maras ne kaɗai hankalinmu bai tashi ba domin mun yarda da kanmu. Kawai sai sarki ya dube ni kuma ya dubi Maras ya ce, ina so zan shiga cikin kogin nan na yi su, don haka sai ku biyo ni ciki domin na san cewa ku kaɗai ne za ku iya biyo ni. Nan take sarki ya sako daga kan dokinsa ya ɗauki fatsarsa ya fada cikin kogi. Cikin sauri ni da Maras muka bi shi ciki, muka sa shi a tsakiya, ni ina daga bayansa, Maras na daga gabansa. A duk daƙiƙa 5 sai Maras ya dubi tafin hannunsa domin a jiki yake ganin abin da ke cikin ƙarƙashin kogin. Da zarar ya ga wani mugun abun ya taho inda sarki yake sai ya sanar da ni. Kawai sai na yi nutso a ƙasa na tara abin komai haɗarinsa, sai na kashe shi da ƙarfin tsiya. A cikin abin da bai kai rabin sa'a ba na kashe manyan kadoji uku. Sai da Sarki Hubaru ya shafe sa'a guda yana su, amma ko kifi ɗaya bai kama ba. Har ya miƙe ya ɗaga ƙafarsa da nufin ya daina su ɗin ya fita daga cikin kogin, sai ya ji fatsarsa ta yi nauyi matuƙa, ba zai iya ɗago ta ba. Cikin tsananin mamaki ya dubi Maharas ya ce, ya kai boka ɗan boka, jikan bokaye, wai shin wani irin kifi ne na kamo ne haka mai girma da nauyi har na kasa ɗago shi sama? Maras ya dubi tafin hannunsa sai ya ga babu komai a cikin fatsar. Cikin kaɗuwa da zaro idanu Maras ya dube mu ni da sarki ya ce, ni kan ban ga komai a cikin fatsar nan ba. Tabbas muna cikin tashin hankali. Duk yadda aka yi wani mugun abu ne mai ƙarfin sihiri ya shiga cikin fatsarka. Kafin ni ko Sarki Hubaru mu ce wani abu, kawai sai muka ga an fisge Sarki Hubaru an yi ƙasa da shi zuwa ƙarƙashin kogin. Ba shiri mu ma muka yi nutso ƙarƙashi. Kawai sai muka yi arba da wani murjejen basamudan ƙaton mutum ya shaƙe wuyan Sarki Hubaru da hannu biyu a ƙarƙashin ruwan. Har sarki ya fara kakarin mutuwa. Cikin zafin nama na kama hannayen mutumin na fara ƙoƙarin ɓamɓare shi daga jikin wuyan sarki. Nan fa ƙwanjin mutumin ya kukumbura, jijiyoyin jikinsa suka yi burɗin-burɗin. Na ji ko kaɗan ba zan iya ɓamɓare hannayensa ba. A wani lokaci idanun sarki sun kumbura sun yi jajir kamar za su faɗo ƙasa. Bugu da ƙari ga rashin numfashi tunda a ƙarƙashin ruwa muke. Amma abin mamaki shi wannan basamudan numfashi yake sosai tamkar akan doron ƙasa yake. Shi ma Maras yana numfashi da ƙarfin sihiri kuma yana ta ƙoƙarin hallaka mutumin da ƙarfin tsafi. Amma duk abin da ya watsa wa mutumin, walau wutar tsafi ko kibiya, ba sa tasiri. Kawai sai mutumin ya waigo baya ya gabza wa Maharas naushi a fuska. Take Maharas ya sulale ƙasa a sume ya tafi zuwa can ƙarƙashin ruwa. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan, domin gashi ni kaina numfashina ya fara ɗaukewa, ga sarki a cikin mugun hali, saura ƙiris ya rasa ransa, kuma ga Maharas a sume ya yi ƙasa. Kwatsam sai na fasa ɓamɓare hannayen basamudan daga wuyan sarki, na tattara ƙarfina gaba ɗaya na gabzawa mutumin mugun naushi a kunnensa na hagu. Saboda ƙarfin naushin sai da jini ya yi tatsuwa a cikin kunnensa na hagu. Mutumin ya saki wuyan sarki bashiri ya kurara uban ihu. Ihun da ya yi inda akan doron ƙasa ne da duk halittar da ke cikin daji sai ta suma saboda firgitar da za ta yi. Cikin zafin nama na kamo Sarki Hubaru, sannan na yi ƙasa na kamo Maras, na juya na ja su zuwa sama. Kafin basamu da katon ya dawo cikin hayyacinsa, ni na fito da su daga cikin kogin. Mun zube wanwar a gaban kogin, gaban dakarunmu waɗanda dama tuni sun firgice sun rasa me za su yi tun sa'ad da suka ga mun nutse zuwa ƙarƙashin kogin. Duk mu ukun muna cikin wani irin mugun hali ne, domin ni ina numfashi ne sama-sama. Sarki da Maharas kuwa duk a sume suke. Cikin gaggawa aka shiga yi wasu sarki fifita, sannan ne suka dawo cikin hayyacinsu. Ko da na miƙe tsaye sai kawai na ga wannan basamudin ƙaton ya yi fitar burgu daga cikin ƙarƙashin kogin, ya taso sama tamkar an cillo shi. Nan take Ya jira akan turba, ya tsaya ƙyam yana kallon mu kawai yana murmushi. Har sannan jini na ɗiga daga cikin kunnensa na dama. Ko da sauran dakaru suka yi arba da Basamu da ƙaton, suka ga tsawonsa, kaurinsa da kwarjininsa ya wuce hankali, sai suka razana ainun. Kafin ƙiftawar ido duk sun ɓace daga wajen, sun ruga zuwa cikin daji. Ya rage saura mu uku kacal a gabansa. Mutumin ya dube ni ya bushe da mahaukaciyar dariya wadda amsa kuwata ta cika dajin gaba ɗaya. Daga can sai ya tsuke bakinsa ya murtaƙe fuska. Fuskar ta yi muni ainun, bakin gani, domin za ta iya haifar da tashin zuciyar mutum ya yi amai. Cikin kakkausar murya ya ce, "Kai yaro, ka yi kuskure da kake zaton cewa za ka iya kare Sarki Hubaru daga sharina. Tabbas sai na yi wa Sarki Hubaru kisan wulaƙanci yanzu a gabanka, kuma kai ma sai na yi filla-filla da sassan jikinka, haka ma abokin aikinka Maharas." Kwadacin wannan batu sai zuciyata ta ƙeƙeshe gabanin tsoro. Na dube shi a fusace na ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, ya kai wannan ƙaton banza. Kai waye da kake ganin cewa za ka iya yi mana kisan gilla?" Mutumin ya sake bushewa da wata mahaukaciyar dariya a karo na biyu, sannan ya ce, "Sunana Gilzam, saraukin sadaukai na jinsin maridan duniya. Musamman Sarki Dumbazu na birnin Kailus ya ɗauko hayata domin na zo na kashe Sarki Hubaru a yau. Bisa yarjejeniyar a duk kwana 7 zai riƙa ba mu mutane 100 da iyalina muna cinyewa, domin naman mutane ne abincinmu. Babu wani bala'i da zai hana ni kashe Sarki Hubaru a yanzu. Idan kuma kuna ganin za ku iya, to ku jarraba." Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni Gilzam ya zara waɗansu zabga-zabgan takubba guda biyu da ke saƙale a cinyoyinsa ya durfafo mu. Girman kowace takobi guda ya wuce misali, nauyinta kuwa sai dai ƙarti 20 su ɗauka. Dama tuni jikin Sarki Hubaru da na Maharas ya fara karkarwa saboda tsananin razanar da suka yi bisa ganin Gilzam da jin kalamansa, amma saboda tsaba tsoro sun kasa miƙewa ma su gudu. Cikin matuƙar ƙarfin hali na zara tawa takobin na tunkari Gilzam. Duk da na san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Ni kaina na san cewa Gilzam ya fi ƙarfina nesa ba kusa ba, amma sai na tara aradu da ka, domin idan masifa ta zo wacce ba ta da magani dole ne a saduda, amma a rayuwata na yarda da cewa mai rai baya cire tsammani face baya numfashi. Gilzam ya nufo kaina gadan-gadan, ni ma na nufe shi cikin dakewar zuciya. Takun sawun Gilzam a kan ƙasa tamkar na toron giwa, amma hakan bata sa na razana ba. Ko da muka haɗu ya kawo mini wawan sara da takubba biyu da nufin ya fille mini kai da ƙafafu, sai na goce da dukkan zafin namana. Takobi ta farko sai ta sami wata doguwar bishiyar dabino mai tsawo da kauri. Take bishiyar ta rabe gida biyu ta faɗo ƙasa. Takobi ta biyu kuwa da ta karci ƙasa sai da ta haifar da girgiza da zabtarewa tamkar magina ne suka yi ni suna haƙa. Ko daga nan faruwar wannan al'amari sai hankalina ya dugunzuma ainun, na tabbatar da cewa yau fa na gamu da gamona. Sarki Hubaru da Maharas kuwa sai suka sake tsurewa, suka daɗa bajewa a ƙas domin sun gama saduda, sun san cewa mutuwa ta zo. Ni kuwa duk da na ga hakan ban karaya ba, sai na daɗa durfafar Gilzam. Shi kansa Gilzam ya yi mamaki domin bai taɓa haɗuwa da mutumin da ya kasa razana da ganinsa ba sai ni, bare kuma a ce mutum ya ga irin ɓarnar da takubbansa suka yi. Abin da ya fi ɗaure masa kai ma shine na kasance yaro mai ƙuruciya ɗan shekara 10. Cikin matuƙar fusata Gilzam ya taso mani da dukkan ƙarfinsa, yawanzu yana kawo mini sara da suka da muggan makamansa. Ni kuwa na rinka gocewa makaman nasa, amma ko kaɗan na kasa mai da martani saboda ƙarfin harin nasa da zafin namansa ya ninka nawa. Kai ni kaina na yi mamakin yadda ma nake iya gocewa harin nasa. Nan fa Gilzam ya tashi hankalin dajin gaba ɗaya domin saran da takubbansa ke yi bisa ƙasa ya haddasa kamawar wuta da girgizar ƙasa. Hatta tsuntsaye da dabbobi sun firgice, masu sauya sheƙa na sauyawa, masu fitar burgu daga cikin ramukan suna fita. Sai da muka sami sa'a guda cif muna fafatawa ni da Gilzam, bai sami nasarar hallaka ni ba, bare ya koma kansu Sarki Hubaru. Ni ma kuma na kasa yi masa komai. Bayan kamar sa'a ɗaya ne na ji na fara gajiya, shi kuwa Gilzam kamar ma a sannan ya fara gumurzu, domin ko haki ban ji yayi ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan. Na tabbatar da cewa saura ƙiris Tawa ta ƙare. Kwatsam sai muka jiyo kururuwar mazaje daga bayanmu. Cikin sauri muka waiga, sai na ga ashe dakarun da muka fito rangadi da su ne suka je suke neman ɗaukin sauran dakarun birnin Darul Mahabur. Sama da mutum miliyan 2 ne suka durfafo mu bisa dawakai suna ihu da ƙaraji. Ƙarar sukuwar dawakan nasu ma kaɗai ta isa ta razana mutum ya yi zaton cewa yaƙin duniya ne ake yi. Ko da Gilzam ya hango wannan runduna ta durfafo shi, sai ya murmushi ya ruga gare su domin ya tare su tun gabanin su riske shi. Kaico, yayin da Gilzam ya ratsa ta cikin dakaru, sai ya dinga bazar da su tamkar yana shara. Sai dai kaga takwabinsa na datsa mutane tana raba dawakansu gida biyu kamar an yanka tsakiyar tuffa da wuƙa. Nan fa ya buɗe kasuwar ɗaukar rai. Sai hangowa na jini na tartsuwa da fantsama sama yana malala a ƙas. Kafin na ankara, tuni Gilzam ya kashe sama da dakaru miliyan 1 har da dawakansu. Ko da na hango wannan barna, sai na fusata ainun, na falfala da matsanancin gudu irin wanda ban taɓa yin kamarsa ba, har ji nake kamar zan tashi sama. Na nufi inda Gilzam ke wannan barna. Yayin da ya rage bai fi taku 3 ba na isa gare shi, sai na daka tsalle sama na dirka akan wuyansa kafin ya sa takwabinsa ya kaɗo ni ƙasa. Tuni na soka masa wata doguwar wuƙa a kunnensa na hagu. Take wuƙar ta lume cikin kunnen nasa ta ɓullo ta ɗayan kunnen. Gilzam ya kwarara uban ihu a lokacin da jini ke ta shatata cikin kunnensa tamkar ruwan da ke zuba ta cikin duwatsu. Kawai sai ya sa hannunsa guda ya kawo mini wawura, ni kuwa na goce, amma sai da ya cakumo rigata. Ai kuwa sai ya cilli da ni a sama, sai da na yi tafiyar taku 100 a saman, sannan na mako a jikin wata bishiya na faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. A wannan lokaci ne na ji Gilzam na wata irin kururuwa mai matuƙar razanarwa da doɗe dodon kunne. Ba shiri sauran dakarun da basu mutu ba suka farfaɗo suka kama toshe kunnuwansu. Sai da Gilzam ya shafe daƙiƙa 340 yana kururuwa kuma ya kasa zare wannan wuƙa daga cikin kunnensa. Daga can sai aka ji yayi tsit, kuma sai ya sulale ƙasa ya durƙushe bisa gwiwoyinsa ya ƙame tamkar gunki, wato ya yi mutuwa irin ta manyan mazaje. Ko da ganin faruwar hakan sai Sarki Hubaru ya miƙe tsaye zumbur, ya rugo da gudu zuwa inda nake kwance, ya tashe ni zaune, ya rungume ni yana mai tsananin farin ciki da godiya gare ni. A iya rayuwarmu ni da Maharas ba mu taɓa shiga cikin harabar gidan sarauta ba, kullum sai dai mu jira sarki ya isa fada sannan mu kama aikinmu na tsaron lafiyarsa. Amma a wannan rana sai da Sarki Hubaru ya shigar da mu har cikin turakarsa, inda muka zama 'yan ƙauye muka kama kalle-kalle saboda ganin irin kayan ƙawar da aka shirya a turakar wanda ba mu taɓa gani ba. Nan take sarki ya sa aka kawo mana abinci da abin sha iri-iri, wato dai ya shirya mana walima saboda farin cikin mun ceto rayuwarsa. Muna cikin more walimar ne muka hango abin da ya sa muka tsaya cak ga barin ci da sha, muka kame tamkar babu rai a jikinmu. Ba wani abu muka gani ba face wata kyakkyawar mace ta gaban kwatance ta nufo mu, tana sanye da wata shuɗiyar doguwar riga wadda aka yi wa ado da dadajiyar zinare. Shekarunta ba za su haura 13 ba, amma duk surar ya mace ta bayyana a jikinta. Gashin kanta baƙi ne siɗik mai sheƙi da walwali, tamkar mutum zai ga fuskarsa a jiki, kuma ya zuba har ƙasan mararta. Jikinta kuwa ƙirar kalangu ne, tana da daradaran idanu masu tsananin fari da haske, dogon hanci da ɗan ƙaramin baki. Idan ta yi murmushi kuwa sai kyawunta ya ninka. Wanda duk ya dube ta kuwa a sa'ad da ta yi murmushi zai iya jin kamar an wanke masa zuciya, an cire masa dukkanin damuwa da takura bisa matsalolin duniya. Ko da Sarki Hubaru ya hango wannan kyakkyawar budurwa ta nufo mu, sai ya miƙe da sauri ya je ya taro ta, suka ƙaraso gare mu, ya zaunar da ita a kujerar da take fuskantar tamu. Ni da Maras muka ƙura mata idanu muka kasa kau da kai har sai da Sarki Hubaru ya taɓa mu, sannan muka dawo cikin hayyacinmu. Kyakkyawar bata kalli ɗaya daga cikinmu ba sai ta sunkuyar da kanta ƙas tana murmushi kawai. Sarki Hubaru ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku amintattun dakaruna, ku yi sani cewa tun da na zama sarki a nan birnin babu wani ɗa namiji da ya taɓa shigowa har nan cikin turakata sai ku, saboda muhimmancin aikin da kuka mini a yau.
Na ceton rayuwata daga sharrin babban abokin gabata, wato Sarki Dumbazu na birnin Kailus. Wannan kyakkyawar budurwa da kuke gani a gabanku, ‘'yata ce ta cikina, sunanta Sahira. Tunda aka haife ta bata taɓa fitowa daga cikin harabar gidan nan ba, kuma jama'ar gari ba su san an haife ta ba, hatta hadiman cikin gidan nan ba su san da haihuwarta ba. Ku ne mutane na farko da ta fara gani a rayuwarta, banda ni da mahaifiyarta. Tuntuni bincike a wajen bokaye ya tabbatar mini da cewa a cikin bayina zan sami mutum biyu zarata waɗanda za su iya kare ni daga sharrin maƙiya, kuma ɗaya daga cikinsu zai gaji masarautata, ɗayan kuma zai auri wannan kyakkyawar ‘yatawa. Ku sani cewa ba a son raina hakan za ta faru ba, domin ba na so a ce wani ya aure ata face basarake mai arzikin gaske, amma babu yadda zan yi domin kaddara ta riga fata. Ko da sarki ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa, ya sa hannu ya share hawayen, sannan ya ci gaba da bayani ya ce, ina so ku sani cewa a duniya babu abin da nake so sama da ‘'yata Sahira, to amma ina ji ina gani zan rabu da ita, domin bincike ya tabbatar mini da cewa rayuwata gajeriya ce, abu ne mawuyaci nan gaba na ƙara shekara 5 ma a duniya. Daga yau na danƙa amanar Sahira a hannunku ku biyun nan. Na sani cewa a halin yanzu duk ku biyun kun kamu da ƙaunar Sahira, to amma fa ku sani cewa dole ne ɗaya daga cikinku ya haƙura ya bar wa ɗayan. Wanda duk ya auri Sahira a cikinku ba zai taɓa yin sarauta ba, kuma zai so ta fiye da komai a rayuwarsa, kuma sai ta riga shi mutuwa. Wanda ya rasa Sahira a cikinku shine zai gaji sarautata, kuma zai yi tsawon rai a rayuwarsa har ya bar duniya. Haihuwa ɗaya jal zai yi, sannan zai mutu ya bar abin da ya haifa. Babu wani tsafi ko wani ƙoƙari da zai sauya wannan ƙaddara a kanku. Ina son ku kwantar da hankalinku akan fitar da zuciyoyinku bisa samun mulkina ko auren 'yata, domin lokaci ne zai bambanta komai. Da wannan kalami nake muku sallama da ku tashi ku tafi zuwa gidajenku, amma kafin sannan akwai kyauta ta musamman wacce zan baku. Ko daga faɗin haka sai Sarki Hubaru ya dubi ‘'yarsa Gimbiya Sahira ya ce, je ki ki ɗauko musu kyautarsu. Cikin fara'a Sahira ta miƙe tsaye ta nufi cikin wani ɗakin tana tafiyar ƙasaita tamkar ɗawisu. Jim kaɗan sai gata ta fito riƙe da waɗansu jakukunan fata guda biyu. Sahira ta matso gabanmu ta baiwa kowa jaka guda. Ko da muka karɓa muka buɗe sai muka ga ashe zinare ne a cikin maƙil. Nan take muka zube ƙasa muna godiya. Sarki Hubaru ko kallon mu bai yi ba sai ya kama hannun Gimbiya Sahira ya shige da ita izuwa cikin wannan ɗaki wanda ta ɗauko kuɗin a ciki. Shigewar su ke da wuya sai Maharas ya ruɗe ya kiɗime saboda ganin waɗannan kuɗaɗe da ya samu. Ni kuwa sam sai na ji kuɗin bai dame ni ba. Gaba ɗaya a wannan lokaci ba na sha'awar komai na duniya, kuma babu komai a zuciyata face tunani da ganin fuskar Gimbiya Sahira. Lokacin da Maharas ya ga sam bana farin ciki da wannan dukiya da muka samu sai cika da mamaki ya dafa kafaɗa ta ya ce, ya kai abokina, wai shin baka murna ne da wannan kyauta ta sarki? Ka tuna cewa ko iyayenmu ba su taɓa mallakar dukiya mai yawa ba irin wannan. Ina tabbatar maka da cewa da mu da iyayenmu daga yau mun daina talauci har abada. Sa'ad da na ji wannan batu sai na bushe da dariya, sannan na dafa kafaɗar Maharas na ce, ya kai abokina, kada ka manta cewa ubana bai gaji arziki ba, amma ya gaji sadaukantaka, domin kakansa ma na uku ya yi sarautar sarkin yaƙi. Burin kowane ɗa ya gaji ubansa, a rayuwata ba ni da burin da ya fi na gaji ubana. Mulki da dukiya ba sa cikin fatana. Idan kai dukiya na tsone maka ido, ungwatawa ka ƙara a kan taka. Ko daga faɗin haka sai na doka jakar kuɗina a kan ta Maharas, na juya na fita daga cikin turakar, na bar Maharas a tsaye yana mai bina da kallo cikin tsananin mamaki. Ashe duk wannan abu da ya faru tsakanina da shi, Sarki Ubaru da Gimbiya sun laɓe suna leƙen mu ba mu sani ba. Sai da Maharas ya kinkimi jakunkunan kuɗi ya fita, sannan suka fito daga cikin ɗakin da suke laɓe. Ko da fitowarsu sai Sarki Hubaru ya dubi Gimbiya Sahira cikin murmushi ya ce, ya ke ‘yata, shin a cikin samarin nan biyu wanne ne kika ji ya kwanta miki a rai? Sada Gimbiya Sahira ta ji wannan tambaya sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye suka fara zuba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Hubaru kenan, ya rungume ta a ƙirjinsa yana mai cewa, ki gafarce ni ya ke ‘yata idan wannan tambaya ta ɓata miki rai. Sahira Ta janye jikinta daga jikin nasa suka fuskanci juna sosai. Sannan ta ce, "Ya kai abbana, kai sani cewa tambayarka ba ta ɓata min rai ba ko kaɗan, face ta jefa mini tsananin tausayin kaina da kuma tausayin wanda zan aura. Amsar tambayarka kuwa ai a bayyana take a fili, ka ganta da idanunka. Wanda ya tattara kuɗin da ka basu ya tafi shine zai gaji sarautarka, wanda ke da burin gadon gidansu shine zai zama mijina. Ina tausayin wanda zan aura saboda rayuwarsa za ta ƙare a cikin bauta, ba zai sami jin daɗin duniya ba face soyayya. Ni kuma ina tausayin kaina saboda ba zan yi tsawon rai ba a duniya, bare na ga girman abin da zan haifa kamar yadda kai ka ga girma na a yanzu. Ai a duniya kaf jin daɗi guda uku ne rak. Abu na farko shine lafiya, sai arziki, kuma sai 'ya'ya. Duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku, rayuwarsa ta tauye." Ko da Gimbiya Sahira ta zo nan a zancenta, sai tausayinta ya kama Sarki Hubaru, bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba, kawai sai rungume ta suka fashe da kuka a tare, aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakaninsu. Daga wani rana wani abu bai sake faruwa ba sai bayan kwana 17 da wata safiya, sa'ad da tafiya ta kama Sarki Hubaru zuwa wani ƙauye da ake kira Zumur, domin ya je ya dubo wani tsohon abokinsa da ya kwanta ciyo tsawon wata 3. Shi dai wannan aboki na Sarki Hubaru sunansa Abul Husna, kuma tun ƙuruciya suka taso da Sarki Hubaru. Lokacin da ya je fatauci ƙauyen Zumur ne ya haɗu da matar da ya aura, sai ya tare a ƙauyen ya ci gaba da rayuwarsa a can, kasancewar shi maraya ne ba shi da iyaye. Abin da ya sa ya yi zamansa a ƙauyen Zumur shine ya sami nasibi matuƙa a garin a harkokin kasuwanci, kuma mutanen garin suna matuƙar ƙaunarsa, suna girmama shi saboda yawan taimakonsa da kyautatawa ga talakawa. A ƙarshe ma sai da suka matsa masa ya karɓi shugabancin birnin. Sarki Hubaru ne ya zo da kansa ya naɗa shi akan shugabancin har aka yi gagarumin biki. Bayan wata ɗaya da yin bikin ne ciwo mai tsanani ya kama Abul Husna. Lokacin da labari ya riske Sarki Hubaru sai hankalinsa ya dugunzuma, ya tura da likitoci domin su yi masa magani. Sai da likitocin suka kwana 10 akan Abul Husna, amma sun kasa gano cutar da ke damunsa. Bisa dole suka tattara nasu inasu suka koma wajen Sarki Hubaru, suka sanar da shi halin da ake ciki. Da jin bayanin likitocin sai hankalin sarki ya ƙara dugunzuma fiye da da. Akan haka ne Sarki Hubaru ya tafi wajen wani amintaccen bokansa ya sanar mishi da halin da ake ciki. Nan take bokan ya yi bincike, kawai sai ya murmushi sannan ya dubi sarki ya ce, "Ai wannan cuta ta abokinka sharrin sihiri ne, ba wani bane ya yi wa Abul Husna asiri ba face tsohon shugaban ƙauyen Zumur, saboda baƙin cikin an sauke shi daga kan mukaminsa an ɗora Abul Husna a kai. Shi da wannan asiri an binne shi ne a ƙofar gidan Abul Husna da tsakar dare. Abul Husna ba zai taɓa warkewa ba face an tono asirin, kuma idan an tono take wanda ya yi shi zai mutu. Babu mai iya tono wannan asiri face sarki mai ƙarfin mulki kamar ka. Ya shugabana, ya zama dole ka je da kanka ka tono wannan asiri, amma kada ka je sai ranar da asirin ya cika kwana 90 da binnewa, domin idan ka tone shi kafin cikar kwana 90 ɗin, da wanda ya asirin da wanda aka yi wa duk mutuwa za su yi." Lokacin da bokan ya zo nan a zancensa sai Sarki Hubaru ya cika da mamaki, ya ajiye zuciya. Daga can kuma sai ya dubi bokan ya ce, "To yanzu idan na je ƙofar gidan Abul Husna, ya za a yi na gane daidai inda aka binne asirin?" Bokan ya yi murmushi ya ce, "Da zarar ka je ƙofar gidan, ka ɗaga kwagirinka na sarauta sama ka sake shi. A duk inda kwagirin ya faɗo to daidai wajen za ka sa a tone." Ko da jin wannan batu sai Sarki Hubaru ya kawo dukiya mai yawa ya baiwa bokan nasa, ya karɓa yana mai matuƙar murna da godiya, suka yi salama. Sarki ya tafi gida. A ranar da Abul Husna ya cika kwana 90 a kwance yana jinya ne muka yi shiri tare da dakaru 40,000 muka nufi ƙauyen Zumur. Sai da muka ci rabin tafiya mun shigo cikin wata sahara inda babu gida, babu gaba ko baya, babu bishiyoyi ko duwatsu, kuma babu ruwa, sai kawai muka ji wani irin tsananin zafi na fesuwa ta cikin ƙarƙashin sahara. Nan nan da wakanmu suka ɗimoci suka kama tutsu suna yadda mahayansu suna fita da gudu. Wata irin gagarumar iska mai ƙarfi ta taso ta ringa ɗaga mutane da dawakai sama suna yawo a cikin iska tamkar takaddu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowa kenan. Keken dokin sarki ma sai da ya rabu da ƙasa zai yi sama kenan na riƙo shi da ƙarfin tsiya, amma Sai ƙarfin iskar ya fara rinjayata, sai da Maras ya taimaka mini da ƙarfin tsafi sannan muka sauke shi ƙasa. Ni kaina in ba don Maras ya taimaka mini ba, da tuni iskar ta yi sama da ni. Muna ji muna gani gagarumar iskar ta yi sama da dukkanin abokan tafiyarmu, ta yi ta lulukawa da su. Tun muna iya hango su har sai da suka ɓace ɓat, ya rage saura mu uku jal bisa turba, wato daga ni sai Maras sai kuma Sarki Hubaru wanda ke cikin keken doki. Bayan lafawar guguwar ne Sarki Maras ya fito daga cikin keken dokin ya tsaya a tsakiyarmu. Nan take na zara takobina na kama kallon gabas da yamma, kudu da arewa, ina jiran tsammani. Shi ko Maras sai ya kama kallon tafin hannunsa yana karanta waɗansu dalazumai na tsafi. Fara kan ke da wuya muka ga wata ƙatuwar inuwa ta lulluɓe mu. Ko da muka ɗaga kawunan mu sama sai muka ga wata ƙatuwar halitta na sakowa daga sama mai tsananin muni da rashin kyan gani. Sannan a hankali halittar ta iso ƙasa-ƙasa yadda muna iya ganin cikakkiyar siffarta. Ko da muka yi arba da halittar sai duk mu ukun muka firgice, muka razana ainun kamar za mu zabura da gudu. Amma da yake tsoron ya kai tsoro sai muka kasa guduwa. Ita dai wannan halitta ba komai bace face wata sihirtacciyar dodanniya mai kawuna takwas. Kowane kai guda ɗaya girmansa ya kai na ƙaton dutse. Gaba ɗaya kawunan takwas a jikin wuya, shi kuwa wuyan nata zarƙalale ne har ƙarawa kansa tsawo yake ya yi sama ko ƙasa. Hannayen dodanniyar kuwa ba za su ƙirgu ba ta farar ɗaya, sai dai a kira su barkatai. Kamar yadda wuyanta ke ƙara tsawo, haka hannayen nata ke ƙara wa kansu tsawo. Ga dukkan alamu in ta miƙa hannunta guda ɗaya inda take za ta iya ɗauko abin da ke can bayan bangon duniya daga kowace kusurwa. Kawai sai muka ga dodanniyar ta wangame bakinta guda ta kama aman gaba ɗaya dakarun nan namu guda 40,000 har da dawakansu suna ta zubowa ƙasa a lagube tamkar an dafa su a tukunya. Har tururin zafi ne ke fita a cikinsu. Saboda tsabar zafin da ke cikin dodanniyar sun dahu sun yi lugub-lugub har dagwargwajewa suka yi. Nan fa gawarwakin suka taru himi guda a gabanmu tamkar tsauni. Bayan dodanniyar ta gama amayar da abin da ke cikinta sai ta dube mu da idanuwanta kwala-kwala masu kama da ɗan buɗan wuta guda 16, ta tuntsure da mahaukaciyar dariya mai kama da saukar aradu. Muka ƙara firgicewa muka hau ƙwaƙumar juna. Lokaci guda ta turɓana fuska ta ce, "Kai canku ya ku waɗannan ƙananan halittu, yau kun gamu da uwar dodanniya, ɗayanku bai isa ya tsira daga bala'ina ba. Duk sai na zare muku ruhin numfashi. Ku yi sani cewa Sarki Dumbazu na birnin Kailus ne ya aiko ni da hallaka Sarki Hubaru. Labari ya riske ni cewa an turo Gilzam a gare ku, kun halaka shi. To ku sani cewa ni na gagari duk sadaukan duniya da duk matsafan duniya. Yau shekara ta 9,000 ina tara mutane da aljanu a can dajin Sarbusa ina cinyewa. An kasa ganin bayana. Yanzu Sarki Dumbazu ya yi mini alkawari in dai na hallaka Sarki Hubaru kullum zai ringa bani mutane 1,000 kyauta ina cinyewa, ba sai na yi wahalar farautar su ba. Burina shine na ci mutane adadin miliyan 90,000. A sannan ne zan iya haife kwaikwayon da ke cikina su faɗo duniya a matsayin ‘ya'yana waɗanda za su bazama ko'ina a duniya su cinye komai da kowa a cikin kwana 9, ya zama na cewa babu wani abu rai a doron ƙasa face ni da su kawai. Saboda haka ta kowane hali a yau sai na kashe Sarki Hubaru domin na cika wannan babban buri nawa." Ko da uwar dodanni ta zo nan a zancenta sai na ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyata. Kawai sai na dubi Sarki Hubaru da Maharas na yi musu inkiya da su fada cikin keken doki. Ai kuwa sai suka yi wuf suka fada ciki suka rufe kansu, ni kuwa sai na zara takobina na fuskanci uwar dodanni na ce, "Ai sai ki fara gamawa da ni kafin ki gama da Sarki Hubaru ko?" Ni kaina na san cewa bakin rijiya ya fi gaban wasan yara, don haka tsaurin ido kawai da kuma jarraba sa'a ne, amma ko kaɗan ba na sa ran cewa zan iya taɓuka wani abu. Sai dai na san an ce mai rai baya kasa motsi, wataƙila na ɗan iya ɓata mata lokaci. Lokacin da uwar dodanni ta ji na yi wannan lafazi a gabanta sai ta sake bushewa da mahaukaciyar dariya a karo na biyu, wadda har sai da walƙiya ta ringa fita daga bakinta. Tartsatsin wuta ya ringa zuba, dajin gaba ɗaya ya ɗumame da hargowarta. Cikin ɗacin rai da shammata ta mangare ni da hannunta guda.
Saboda ƙarfin dukan sai da na yi sama na gwara bayana a jikin wata bishiya. Ita kanta bishiyar sai da ta tumɓuko har jijiyonta daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Muka faɗi ƙasa tare, na baje wanwar a sume. Ko shurawa ban sake yi ba. A zaton uwar dodanni ƙasusuwan bayana sun kare. Na mutu, don haka sai ta zuro hannunta a hankali ta ɓalla ƙofar ɗakin keken dokin da su Sarki Hubaru ke ciki. Suka yi arba da fuskarta. Kawai sai ta kama yi musu dariya, al'amarin da ya firgita su kenan. Ainihin musamman da suka hango ni a can gefe ɗaya kwance a mace. Ana cikin wani hali ne na farfaɗo, aka yi sa'a kuwa ban yi yunƙurin miƙewa ba yadda hankalin uwar dodanni zai dawo kaina. A sannan ne ta zura hannunta cikin keken dokin ta danƙo Sarki Hubaru da Maharas, ta yi sama da su da nufin ta kai kawunansu cikin bakinta ta gutsure su. Kwatsam sai uwar dodanni ta ji ɗan ƙaiƙayi a kan jelarta har ta kawo shafa wajen. Abin da bata sani ba shine ni ne na ruga na hau kan jelar nake ta tsala matsanancin gudu domin na isa kan kafaɗarta kafin hannunta ya kai ga bakinta. Ko da uwar dodanni ta ji ƙaiƙayin ya ci gaba da ƙaruwa, sai ta ci gaba da kawo shafa da sauran hannayenta. Duk inda na ɗauke ƙafata sai ka ji ta kawo duka fau kamar an buga tambari. Faruwar hakan ce ta sa uwar dodanni ta sami jinkiri wajen kai hannunta zuwa cikin bakinta ta gutsura kawunan su Sarki Hubaru. Ko da ta ga ƙaiƙayin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa kuma ta kasa mako ƙwaron da ke hawa jikinta, sai ta mai da hankalinta wajen kai hannunta zuwa cikin bakinta guda. Saura ƙiris ta zura kawunan su Sarki Hubaru a bakinta na iso kan kafaɗarta. Aikuwa sai na daka tsalle daga kan kafaɗarta ta na kaiwa hannunta sara wanda ke ɗauke da su Hubaru. Take kaifin takwabin ya zabtar hannun nata ya faɗo ƙasa. Su Hubaru na cikin yankakken hannun, jini kuwa ya kama tatsuwa da feshi daga cikin dungulmen hannun tamkar magudanar ruwa ta ɓalle. Tsananin zafi da zogi da uwar dodanni ta jini ya sa ta haukace kuma ta makance, ko gani ba ta yi sosai. Ta hau kaiwa iska duka tana ruri da kururuwa mai tsananin firgitarwa. Ko da naga ta ɗimauce sai na ci gaba da saran sassan jikinta da takobina na yi ta daddatse ta. Tana tsaye jikinta ya ringa zabtarewa da kaɗan-kaɗan yana faɗuwa ƙasa. Ni kaina na yi matuƙar mamakin yadda na sami wannan nasara cikin gaggawa haka. Bayan sassan jikin uwar dodanni ya gama faɗuwa ƙasa, ya taru him a waje guda kamar yadda gawarwakin dakarunmu ya taru. Sai Sarki Hubaru da Maharas suka fito daga cikin keken doki. Suka kura mini idanu kawai suna matuƙar mamaki na. Hubaru ya dube ni ya ce, "Washin wannan yaro anya kuwa kai mutum ne? Ta yaya kake irin waɗannan abubuwan al'ajabi waɗanda sun wuce gaban tsammani?" Ko da jin haka sai na yi murmushi na goge jinin da ke jikin takwabina na sumbaci takwabin na ce, "Ya shugabana, kaga wannan takwabin in dai ina tare da ita ba na shakkar tarar kowane irin bala'i. Asalinta ta kakana ce na uku, in dai kaga an ci ne da yaƙi ba na tare da takwabin nan, na yi imani da haka." Sarki Hubaru ya ƙura wa takwabin ta idanu da kyau ya girgiza kai bai ce komai ba. A sannan ne muka dubi gawarwakin dakarunmu da ke zube tsubi a gefe ɗaya, sai takaici ya turnuƙe mu, ba mu san sa'ad da idanunmu suka ciko da ƙwalla ba. Nan take muka cinnawa gawarwakin wuta, sannan muka hau keken dokin Sarki Hubaru muka ci gaba da tafiya. Har muka isa ƙauyen Zumur ba mu sake haɗuwa da wani tashin hankali ba. Kamar yadda bokan Sarki Hubaru ya faɗa haka lamura suka kasance. Wato da isar mu ƙofar gidan ya ɗaga kwagirinsa na sarauta sama sannan ya sake shi ya faɗo ƙasa. Ai kuwa sai kwagirin ya cake a cikin ƙasa bai faɗi ƙasa ba. Ko daga naka sai Sarki Hubaru ya dube ni ya ce, "Maza ka tone daidai inda kwagirin nan ya cake." Nan take na cika umarni. Ko da na yi rami mai zurfin kamu 3 sai ga waɗansu layu a ƙunshe cikin wani yayi. Ina fito da su sai Maharas ya yi nuni da hannunsa a kan layin, take suka ƙone ƙurmus. Faruwar hakan ke da wuya sai muka jiyo shewar mata a cikin gidan Abul Husna ana ta murna. Take Abul Husna ya fito daga cikin gida yana takawa da ƙafafunsa cikin ƙoshin lafiya. Ko da ya yi arba da Sarki Hubaru sai ya cika da tsananin farin ciki ya rugo gare shi suka rungume juna. Abul Husna ya ce, "Lale marhaban da amini na. Dama na yi mafarki cewa zan warke daga wannan cuta a ranar da ka kawo mini ziyara." Ko da jin haka sai Sarki Hubaru ya yi murmushi ya ce, "Ai kuwa mafarkinka gaskiya ne tun daga shi ya tabbata.
Nan take Sarki Hubaru ya baiwa Abul Husna labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da bokansa akan batun rashin lafiyarsa da kuma abin da ya faru a yanzu da muka iso ƙofar gidan nasa. Ko daga majin haka sai Abul Husna ya cika da tsananin mamaki ya ce, ai kuwa shi maki ba shi da kama, domin a duk faɗin garin nan babu mai nuna mini ƙauna sama da tsohon shugaba. Ashe ƙaunar ta ƙarya ce da yaudara. Rufe bakin Abul Husna ke da wuya sai ga matar tsohon shugaban da 'ya'yansa sun rugo da gudu suna kuka. Da zuwa sai suka zube a gaban Abul Husna. Suka ba da labari cewa ga mai gidansu can ya yi wata irin mutuwa mai ban tsoro domin ya yamu. Ko da haka sai Sarki Hubaru ya dube su ya ce, ku je ku ƙona gawar mai gidanku domin sharrin da ya so ya yi wa abokina Abul Husna ne ya koma kansa. Dama a wannan lokaci mutanen gari sun taru a ƙofar gidan Abul Husna suna kawo wa Sarki Hubaru gaisuwa. Ko da jama'a suka ji lafazin da Sarki Hubaru ya faɗa akan tsohon shugaban nasu, sai suka hau tsine masa suna murna da mutuwar tasa. Matarsa da 'ya'yansa ne kaɗai suka ci gaba da kuka da baƙin ciki suka tafi gida a cikin sanyin jiki da sakewar gwiwa. Nan take Abul Husna ya shigar da mu zuwa cikin gidansa, ya kai mu har cikin turakarsa muka zauna. Zaman mu ke da wuya sai ga wata tsaleliyar budurwa wacce muka ga tamkar Husainar Gimbiya Sahira ce saboda tsananin kyau. Nan fa kanmu ya kwance. Shi kansa Sarki Hubaru bai san sa'ad da ya buɗe baki ya ƙura mata idanu ba don tsananin al'ajabi. Ita dai wannan budurwa bambancinta da Sahira kawai shine ta fi Sahira shekaru. Akalla za ta girme ta kamar da shekaru 2. Budurwar ta nufo gare mu ɗauke da farantin abinci ta ajiye, sannan ta durƙusa har ƙasa ta gaida Sarki Hubaru. Mu ma ta gaishe mu ta miƙe tsaye ta koma cikin gida. Har Sarki Hubaru ya buɗe baki zai ce wani abu sai Abul Husna ya taru numfashinsa ya ce, kada ka ce komai ya kai abokina, wannan budurwa da kuka gani ‘'yata ce ta cikina, sunanta Husna. Kamar yadda ka ɓoye ‘'yarka ga jama'ar ƙasar nan duka, haka ni ma na ɓoye tawa. Kuma bokan da ya yi maka bayanin cutata da maganinta shine ya sa ni na ɓoye tawa ‘'yar. Kuma ya gaya mini cewa duk ranar da ka kawo mini ziyara tare da matasa biyu masu tsaron lafiyarka, to a cikinsu ne ‘'yata za ta sami mijin aure. Zan kasance mai sauraron ranar da za a yi wannan aure. Sa'ad da Abul Husna ya zo nan a zancensa sai kan Sarki Hubaru ya ɗaure, ya sake cika da mamaki kuma ya yi shiru yana tunani bai ce komai ba. Daga can sai ya ɗago kai ya dube ni sannan ya dubi Maharas ya ce, ku tashi ku fita, ina son na gana da abokina. Cikin biyayya muka miƙe muka fita, duk da cewa muna jin yunwa kuma ga abinci an kawo ba mu ci ba. Lokacin da muka fito ƙofar gidan Abul Husna sai muka sami wuri muka zauna muka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu. Ɗayan mu bai ce uffan ba. Daga can sai na dubi Maharas na ce, ya kai abokina, ni fa al'amuran nan da suke faruwa suna jefa ni cikin matuƙar al'ajabi da rikitarwa. Kaga dai an ce dole a cikinmu ne ɗaya zai auri Gimbiya Sahira, kuma gashi an ce ɗayanmu ne zai auri wannan budurwa Husna. Ina ganin yana da kyau tun yanzu mu bambance kowa ya faɗi zaɓinsa. A cikin 'yan matan nan biyu wacce ce ta kwanta maka a rai? Yayin da Maras ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, ai ni ban da zaɓi face ka fitar da naka zaɓin, don kada na zaɓi wacce kake so a ranka. Ni kam duk wanda na samu ba matsala. Da jin wannan batu sai hankalina ya dugunzuma na ce, a'a ba za a yi haka ba. Ina so ka sani cewa idan ka auri Sahira ba za ka yi arziki ba, kuma ba za ka yi sarauta ba, alhalin tun tasowarka ba ka da burin da ya fi ka zama attajiri kuma ka zama sarki. Amma idan ka auri Husna tabbas waɗannan burika naka za su cika. Saboda haka in ka yadda da ni na zaɓa maka Husna. Ko da jin haka sai Maharas ya rungume ni ya fashe da kuka sannan ya ce, madalla da aboki na gari wanda ke son ganin cikar burin abokinsa. Cikin kaɗuwa na janye jikina daga jikin nasa muka fuskanci juna na ce, ina dalilin wannan kuka naka? Maharas ya sunkuyar da kansa ƙas ya ce, ban taɓa sanin kana ƙaunata fiye da yadda kake ƙaunar kanka ba sai yau. Tabbas ka da kusa da rayuwarka domin ɗagawar tawa. Tuni ni ma na yi bincike a wajen bokan mahaifina, ya sanar da ni cewa kai kaɗai ne mutumin da zai iya taimaka mini na cika burina na duniya. Idan kuwa ka ƙi sai na mutu a matsayin bawa, idan kuma ka amince ɗin kai kuma a cikin bauta za ka mutu. Ko da jin haka sai na yi murmushi na ce, na zaɓi mutuwata a cikin bauta in dai burinka zai cika, domin ni ma na burin zai cika muddin Zan gaji mahaifina na zamo sarkin yaƙin birnin Darul Mahabur. Maharas ya yi murmushi ya ce, "Tabbas za ka gaji mahaifinka." Sai da muka yi kwana 2 a ƙauyen Zumur, sannan muka yi shiri muka koma birnin Darul Mahabur mu uku kacal. Sarki Ubaru bai yadda Abul Husna ya ba mu 'yan rakiya ba. Mun isa gida lafiya, amma sai muka iske wani babban abin baƙin ciki wanda har zuwa ƙarshen rayuwata ba zan taɓa mantawa da shi ba. Abin da muka iske shi ne, tun daga ƙofar gidan sarautar muka fara arba da gawarwakin dakaru. Duk inda muka duba sai dai mu ga jini na malala, sai tarin gawa. A ɗimoce muka ruga zuwa cikin gidan sarautar. Sarki Ubaru na ƙwala wa ‘yarsa Sahira kira, amma bai ji amsa ba. Gaba ɗaya hadiman gidan ma babu mutum ɗaya da muka iske a raye. A cikin turakar Sarki Ubaru ne muka ga wata wasiƙa a kan gadonsa. Sarki Ubaru ya sunkuya ya ɗauki wasiƙar a lokacin da hannayensa ke kakkarwa. Cikin ƙarfin hali ya fara karanta wasiƙar a fili kamar haka. Takarda daga sarki uban sarakai, gwarzon sadauki, dodon mazaje, wato Sarki Dumbazu na birnin Kailus, zuwa ga ƙasƙantaccen sarki mai taurin kai, babban abokin gabata Hubaru Ibni Salkaz. Ina mai sanar da kai cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, tabbas ina sama da kai. Ko da yake ka cancanci yabo, domin yau shekara 10 kenan ina ta ƙoƙarin hallaka ka, amma na kasa. A yanzu na aiko Gilzam sarkin maridai, yaranka sun hallaka shi. Na turo uwar dodannin duniya, ita ma sun hallaka ta. To ka sani cewa zuciyar maza ta tafasa har ransu ya harzuka, don haka na taso da kaina na shigo har cikin masarautarka domin in halaka ka da hannuna, amma sai aka yi rashin dace baka nan. Abin da ya hana ni na biyo bayanka shine binciken da na yi a tsafi, in na biyo ka ragar zan yi da yaranka. Bisa hakan ne na yanke shawarar na ɗauki ‘yarka Sahira na tafi da ita zuwa fadata. Idan kai ka isa uba ne mai son ‘yarsa, ka zo har fadata ka karɓi ‘yarka. Idan baka zo ba, zan yanke kan ‘yarka na aiko maka da shi nan da cikar kwana 30. Idan kuma kana son ‘yarka ta tsira da rayuwarta, to ka sa a yanko min kanka a kawo mini shi har nan fadata. Ko da Sarki Ubaru ya zo nan a karatun wasiƙar, sai yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. A ɗaimauce muka rugo kansa muka hauye masa fifita, sannan ya farfaɗo. Ko da ya buɗe idanunsa sai ya arba da mu, sai fashe da matsanancin kuka yana mai cewa, "Shikenan, na rasa ‘yata, na rasa ‘yata har abada. Ya ku waɗannan mazajen fama, na umarce ku da ku gaggauta filla kaina, sannan ku ɗauki kan ku je da shi wajen bokana Shaburusu Ibni Mukaifa, ku ce da shi ya ba ku aljanin da zai iya kai ku fadar Sarki Dumbazu kafin cikar kwana 30. Lallai ku danka kaina ga Sarki Dumbazu domin ya ba ku ‘yata Sahira, ku taho da ita nan birnin Darul Mahabur." Sa da Sarki Hubaru ya zo nan a zancensa, sai tausayinsa ya kama mu har idanuwanmu suka ciko da ƙwalla. Tsawon 'yan daƙiƙu muka yi shiru, ba mu ce komai ba, kuma ba mu bi umarnin sarki ba. Ko daga nan haka sai Sarki Hubaru ya daka mana tsawa ya ce, "Shin ba ku da kunne ne, ba ku ji abin da na ce ba?" Cikin tausasa harshe na dubi Sarki Hubaru na ce, "Ya shugabana, ai ba sai mun fille maka kai ba mun kai wa Sarki Dumbazu ba. Ina son ka ba mu izini mu je har can fadar tasa mu yaƙe shi, mu kawar da shi, kuma mu ɗauko maka ‘yarka mu kawo ta nan fadarka cikin ƙoshin lafiya." Kurjin wannan batu sai Sarki Hubaru ya kwarara uban ihu kuma ya tsalle ya yi tumu da ƙasa ya kama fisgar gemunsa har jini na zuba, bai damu ba saboda tsananin fusata da tashin hankali. Har sai da muka riƙe shi sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Sai da kimanin daƙiƙu 360 suka shuɗe sannan ya yi ajiyar numfashi ya dube mu ya ce, "Ya ku manyan gobe, inda kun san masifar da ke can fadar Sarki Dumbazu da kuma ƙarfin sihirinsa da na damtsansa, da ba ku ce za ku je ku yaƙe shi ba. Ina tabbatar muku da cewa a halin yanzu kuma a wannan zamani duk duniya babu sadauki mai tsananin ƙarfi tamkar Sarki Dumbazu, kuma babu matsafin da ya kai shi ƙarfin tsafi, hatta bokaye da aljanu ma shakkarsa suke yi. Abin da ya sa kuka ga ya kasa hallaka ni a tsawon shekaru 10 shine duk duniya babu wani wanda ya san sirrinsa sama da ni. Kuma ina da wani kambun tsafi wanda in dai yana jikina Dumbazu ba zai taɓa haɗuwa da ni ba bare ya sami damar hallaka ni. Duk duniya mutum biyu ne rak masu irin wannan kambu, daga ni sai shi Sarki Dumbazun.
Asalin Sarki Dumbazu almajirin mahaifina ne, shi kuwa mahaifina gawurtaccen boka ne wanda ya shahara a can wata ƙasa da ake kira Malubiya. Wato a taƙaice ni ba ɗan asalin wannan birni naku ba ne. Yawon duniya ne ya kawo ni nan, na sami shiga a wajen sarkin garin nan. Ya aminta da ni ainun har ya aura mini ‘yarsa. Bayan ya mutu ne na hau karagarsa albarkacin wannan kambun tsafi da ubana ya bani. Babban abin da ya haddasa gaba tsakanina da Sarki Dumbazu shine Dumbazu ya shekara 20 yana yi wa ubana bauta, har dai ya samu ya yarda da shi, ya ba shi sirrukan tsafi da yawa. Dumbazu ya riƙe amanar mahaifina hannu biyu har ta kai cewa mahaifina ya ɗauke shi tamkar ɗan cikinsa. Don haka wata rana sai ya keɓe da shi cikin sirri ya ce da shi, ya kai Dumbazu, ka yi sani cewa duk cikin almajiraina babu wanda na yarda da shi sama da kai, kuma gashi yanzu tsufa ya riske ni, kullum ina fama da yawan laulayi. Bisa bincike da na yi, ina da ƙarancin kwanaki a duniya. Saboda haka zan baka wani sirri na ƙarshe wanda kai ne mutum na biyu da zai mallake shi, ba wani bane mutum na farko face ɗana Hubaru. Wannan sirri da zan baka wani kambu ne na tsafi wanda in dai kana tare da shi babu wani mahaluki da ya isa ya hallaka ka, mutum ko aljan, komai jarumtakarsa da ƙarfin damtsansa kuwa. A duk sa'ad da maƙiyinka ya tafi farautarka ba zai taɓa haɗuwa da kai ba, sai dai ku yi ta saɓani. Babu wani tsautsayi da zai same ka muddin kana tare da wannan kambun tsafi. Duk tsananin yaƙi ko masifa za ka iya ratsawa ka wuce lafiya. A yanzu haka tuni na ɗaura wa ɗana Hubaru wannan kambu, don haka kai ma ga naka. Ko da gama wannan jawabi sai mahaifina ya buɗe wata tsohuwar akwatinsa ya ɗauko wannan kambu ya miƙa wa Dumbazu. Hannun Dumbazu na karkarwa ya karɓi kambun ya ɗaura shi a damtsan hannunsa na dama. Faruwar kan ke da wuya sai mahaifina ya dube shi cikin tsananin damuwa ya ce, kash, ka yi babban kuskure, saboda me ka ɗaura wannan kambu a hannunka na dama? Shin ka manta ne cewa komai na tsafi da hannun hagu ake yin sa? Inda ka ɗaura wannan kambu a hannun hagu da har abada ba za a iya raba ka da shi ba. Amma yanzu bakin alƙalami ya bushe. Lallai wata rana sai maƙiyinka ya sami damar raba ka da wannan kambu. Ko da mahaifina ya zo nan a zancensa sai ran Dumbazu ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa ya ce, tur da kai ya kai wannan tsohon banza. Hakika ka cika tsinanne kuma la'ananne. Me yasa tun farko baka gaya mini cewa kada na ɗaura kambun a hannun dama ba? Wato na fuskanci cewa kana sane kai mini wannan mugunta saboda ɗanka ya fifita a kaina. Yau shekara 20 kenan ina yi maka wahala, amma shi ɗanka bai san wahalarka ko guda ɗaya ba. Tabbas ka cuce ni kuma ka ci amanata, saboda haka ni ma dole na ci amanarka. Yanzu take zan kashe ka, kuma komai daren daɗewa sai na kashe ɗan naka. Na cire kambun nasa nasa a hannuna na hagu. Ko da jin wannan batu sai mahaifina ya yunƙura da sauri domin ya buɗe wannan tsohuwar akwati tasa, amma kafin hannunsa ya kai kan akwatin tuni Dumbazu ya zara takwabinsa ya fille masa kai. Nan take mahaifina ya sulale ƙasa matacce. Ba tare da ɓata lokaci ba Dumbazu ya ɗauki wannan tsohuwar akwatin sihiri ta mahaifina ya tafi ya bazama a cikin gari yana nema na, amma duk inda ya je sai a ce da shi yanzun nan na bar wajen. Lokacin da na koma gida na iske gawar mahaifina sai na sulale ƙasa sumamme. Nan take ɗaya daga cikin almajiran mahaifina mai suna Kusada ya zuba mini ruwa na farfaɗo. Ko da na buɗe idona na yi arba da Kusada sai na tambaye shi a fusace na ce, wane ne ya yi wa ubana wannan kisan gilla? Nan take Kusada ya gaya mini cewa shi dai ya ga sa'ad da mahaifina ya kira Dumbazu zuwa cikin turakarsa suka kaɗaita, kuma daga ƙarshe ya jiyo Dumbazu na ɗaga murya cikin fushi. Daga can kuma sai ya ji sautin saran takwabi. Ko da jin haka sai Kusada ya laɓe a bayan ƙofar turakar. Kawai sai ga Dumbazu ya fito daga cikin turakar da sauri riƙe da akwatin mahaifina da kuma takwabinsa, jini na ɗiga a jikinta. Ko da jin wannan batu sai na rushe da matsanancin kuka domin na sami tabbacin cewa Dumbazu ne ya kashe mahaifina. Babban abin bakin ciki na shine na san cewa har abada ba zan iya ɗaukar fansa ba akan Dumbazu, domin akwai ranar da mahaifina ya ce da ni, ya kai ɗana, ko a bayan raina kada ka kuskura ka ce za ka yi ƙoƙarin ganin bayan Dumbazu, domin ba za ka taɓa samun nasara ba a kansa saboda ya fi ka ƙarfin sihiri. Kai baka sami komai ba daga cikin ilimina, amma zan baka wata kariya wacce babu wani mahaluki da zai iya cutar da kai. Ko.
Ko da jin haka sai na dubi mahaifina cikin alamun takaici na ce, "Ya kai abbana, wai shin me yasa ka ƙi koyar da ni iliminka na tsafi? Ai masu iya magana sun ce, kyan ɗan ƙwarai ya gaji ubansa." Yayin da mahaifina ya ji wannan tambaya, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa, sannan ya ce, "Kafin mahaifiyarka ta rasu ta roƙe ni alfarmar kada na koya maka tsafi, domin bincike ya nuna min cewa idan ka mallaki irin sirrikan tsafi na ba za ka taɓa haihuwa ba a duniya. Ni kuwa sai na ɗaukar mata wannan alkawari kuma na tabbatar da shi." Da jin haka sai na rungume mahaifina muka fashe da kuka tare har izuwa lokaci mai tsawo. Tun daga ranar da Dumbazu ya kashe mahaifina ba mu sake haɗuwa ba ni da shi kawo yanzu, amma a kullum cikin farautar nema na yake har ya gaji da nema na ya bar ƙasar mu ya tafi can wata nahiya inda ya ringa amfani da ƙarfin sihirinsa yana yaƙar sarakuna, yana mallake dukiyarsu da mulkinsu. A haka ne ya mallaki ƙasashe masu yawa, duk suka zamo ƙarƙashin ƙasa guda ɗaya mai suna Kailus. Daidai da rana ɗaya Sarki Dumbazu bai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba a cikin mulkinsa saboda kawai rashin samun damar hallaka ni. A kullum a cikin aiko aljanu da sadaukan bil'adama yake domin su zo su hallaka ni, amma abu ya gagara. Ya kai Hibiru, ka yi sani cewa duk sa'ar da kaga kana samu wajen kare rayuwata a sa'ad da aka kawo farmaki, ba takwabinka bace take baka sa'ar, face kambun tsafin da ke jikin hannuna na hagu. Wannan shine asalin yadda gaba ta kullu tsakanina da Sarki Dumbazu. Ina mai tabbatar muku da cewa babu yadda za a yi ku je har birnin Kailus ku ci Dumbazu da yaƙi har ku iya ceto rayuwar ‘'yata daga gare shi, face na yi abu guda. Wannan abu kuwa ba komai ba ne sai dai na cire kambun tsafina na baka kai Hibiru ka sa a hannunka na hagu, sannan ka je ka tari Dumbazu. Tabbas za ka sami nasara a kansa. Sai dai kuma ni da ku shikenan mun yi bankwana, ba za ka dawo ka same ni a raye ba, domin ƙa'idar wannan kambu shine duk wanda ya ɗaura shi a hannunsa to duk ranar da ya cire shi ba zai ƙara kwanaki 3 ba a duniya. Lokacin da Sarki Hubaru ya zo nan a zancensa sai hankalinmu ya dugunzuma, ni da Maras muka yi shiru muna tunani kuma muka rasa abin da za mu ce da shi. Daga can sai na dube shi na ce, "Ya shugabana, yanzu ina amfanin baɗi barai? Ai bai kamata ka salwantar da rayuwarka ba saboda ta ‘yarka." Ko da jin haka sai Sarki Hubaru ya zubar da hawaye sannan ya ce, "Ya kai sadauki ɗan sadaukai, ka tuna cewa ni fa yanzu sarki ne, na yi arziki kuma na haihu, duk abin da ake nema a samu a duniya na same shi. Haka kuma shekaruna sun tafi, na fara tsufa, ‘yata fa yanzu ne take kan ganiyar ƙuruciyarta. Saboda me zan bari rayuwarta ta salwanta alhalin ita kaɗai gare ni? Idan na mutu ita ma ta mutu, babu wanda za a kalla a tuna da ni. Idan ba ku je kun ceto rayuwarta ba za a yi biyu babu, domin baƙin cikin rashinta ne zai kashe ni a nan, ita kuma Sarki Dumbazu ne zai kashe ta a can. Yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba nake son ku yi shiri ku tafi zuwa ga bokana domin ya sada ku da hadimin da zai kai ku fada Sarki Dumbazu domin ku yaƙe shi. Amma kafin sannan ina mai daɗa jaddada muku alƙawarin da ke tsakaninmu. Kai Hibiru, amanar ‘yata na hannunka domin kai ne za ka aure ta. Kai kuma Maras, na danƙa amanar ƙasata da jama'ata a hannunka domin kai ne za ka gaji sarautata." Gan faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Hiburu ya cire kambun da ke hannunsa na hagu ya miƙo mini. Hannuna na karkarwa na karɓi kambun na sa a hannuna. Wannan shine babban kuskuren da na yi a rayuwata, domin na manta cewa duk wanda ya ɗaura wannan kambu to duk ranar da ya cire shi ba zai haura kwana 3 ba a duniya. Nan take muka yi bankwana da Sarki Hubaru yana kuka, mu ma muna kuka domin mun san cewa shikenan mun rabu har abada, ba za mu sake ganin juna ba. Har mun juya za mu fita daga cikin fadar sai Sarki Hubaru ya rugo gare mu, ya rungume mu, ya ƙara fashewa da matsanancin kuka. Al'amarin da ya janyo muka ƙara kamuwa da tsananin tausayinsa kenan, mu ma muka ci gaba da sabon kuka. Sai da muka jima a kankame da juna sannan Sarki Hubaru ya janye jikinsa daga cikin namu ya fuskance mu yana mai cewa, "Ku ne za ku sadu da ‘yata, ni kuwa ba zan sake ganin ta ba. Ku isar da saƙon neman gafarata a gare ta, kuma ku tausashe zuciyarta bisa rashina, ku zama masu ɗebe mata kewata. Nasihata guda ɗaya ce a gare ta, ku sanar da ita cewa na umarce ta da ta bi mijinta sau da ƙafa, komai rintsi da tsanani, kada ta guje shi.
Kuma kada ta saba masa har izuwa lokacin rabuwarsu. Ko da gama wannan jawabi, sai Sarki Hubaru ya yanke jiki ya faɗi ƙasa kamar wanda ya sami cutar mutuwar rabin jiki. Har mun yunkura za mu tashe shi zaune, sai ya daka mana tsawa ya ce, "Kada ku taɓa ni, ku tafi abinku zuwa aikin da na baku. Idan har kun dawo a raye, ku ziyarci kabarina ku uku, wato da ku da ‘'yata Gimbiya Sahira." Ko da jin haka sai muka juya muka nufi ƙofar fita daga cikin fadar, muna waigen Sarki Hubaru muna zubar da hawaye, shi ma haka. Kaico, babu ranar baƙin ciki wacce tafi ranar rabuwa da masoyi. Tabbas mun shaƙu da Sarki Hubaru, kuma mun yi imani cewa yana matuƙar ƙaunar mu kamar yadda muke ƙaunarsa, amma muna ji muna gani gashi zai rasa rayuwarsa, ba mu da yadda za mu yi mu kare shi. Lokacin da muka baro fadar Sarki Hubaru muka nufi ƙofar gidan Boka Shabarus Ibn Mukaifa, rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Muna isa ƙofar gidan muka iske Boka Shabarus a tsaye yana jiran isowar mu. Ko da muka zo dab da shi sai muka ga idanunsa cike da hawaye yana kallon mu kawai. Al'amarin da ya karya mana zuciya kenan, jikinmu ya ƙara yin sanyi. Boka Shabarus ya dube mu cikin sanyin murya ya ce, "Lale da manyan gobe, hakika kun baro masoyina a cikin mugun hali. Inda na san wannan rana za ta zo ta riske ni, da ban kawo yanzu ba. Ina so ku sani cewa a duniya bani da masoyi tamkar Sarki Hubaru. Amma gashi an waye gari ina ji ina gani rayuwarsa za ta salwanta, babu abin da zan iya yi don kare shi. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da babban hadimina wanda zai kai ku fadar Sarki Dumbazu a cikin kwana 11 maimakon tafiyar kwana 77 bisa raƙumi ko doki ba tare da yada zango ba." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Shabarus ya haɗa tafin hannunsa waje guda ya kama karanta waɗansu kalmomin tsafi yana tofawa a kan tafin hannun. Daga can sai ya nuni zuwa kan ƙasa da tafin hannun. Nan take ƙasa ta dare, sai ga wani narkeken aljani ya ratso ta cikin ƙasar ya bayyana a samanta. Aljanin na da siffa irin ta tsuntsaye, sai dai kansa da wuyansa irin na bil'adama ne, kuma fuka-fukansa guda 18 ne. Tara a kwiɓin hagu, tara a kwiɓin dama. Cikin risinawa aljanin ya dukar da kai gaban Boka Shabarus ya kwashi gaisuwa. Shabarus ya dube shi ya ce, "An gaishe ka ya kai Mara'illabrus. Ka sani cewa yau ne ranar ƙarshen aikinka da ni, domin abu ne mawuyaci ka dawo ka riske ni a raye." Kwarjin wannan batu sai hankalin aljani Mara'illarbus ya dugunzuma, ya dubi Boka Shabarus cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, ina dalilinka na faɗin haka?" Boka Shabarus ya ce, "Ya kai babban hadimina, kai sani cewa za ka ɗauki Sadauki Hibiru tare da Boka Maharas ka tafi da su zuwa fadar Sarki Dumbazu domin su yaƙe shi su kawar da shi." Ko da haka sai aljani Mara'illabrus ya yi tsalle ya yi tumu da ƙasa kuma ya kama kuka yana mai cewa, "Haba ya shugabana, laifin mai na maka kake son ka hallaka ni? Ina ni ina zuwa fadar shugaban bokayen duniya domin a yaƙe shi? Na roƙe ka da ka yafe mini wannan aiki, ka nemi wani ya yi shi amma ba ni ba." Ko da haka sai Boka Shabarus ya daka wa aljani Mara'il Labarus tsawa ya ce, "Dole kai ne za ka yi wannan aiki domin kai kaɗai ne za ka iya. Idan kuwa ka ce ba za ka yi ba, yanzu take a nan zan hallaka ka. Ka sani cewa Sadauki Hiburu na tare da kambun tsafin Sarki Hubaru, don haka babu wani tsautsayi da zai sa kuku hallaka. Sai dai za ku iya shan baƙar wahala. Maza ka kwashe su ku tafi, kuma ka tabbata cewa kun isa can a cikin kwanakin da suka gaza 20. Tabbas ba za ku dawo ku riske ni ba, domin a ranar da masoyina zai mutu, ni ma zan mutu." Ko da gama faɗin haka sai Boka Shabarus ya juya ya shige cikin gidansa. Ko da faruwar hakan sai aljani Mara Illabarus ya sure mu ni da Maharas tamkar shaho ya suri 'yan tsaki. Mara Illabarus ya aza mu bisa gadon bayansa, sannan ya buɗe fuka-fukansa guda 18 ya sama ya luluka da mu zuwa cikin ƙololuwar sama, sannan ya fara tsala matsanancin gudu na gaban kwatance. Muna gifta gizagizai tamkar wucewar tauraruwa mai wutsiya. Sai da muka kwashe kwana 18 muna tafiya bisa aljani Mara Illaburus a sararin samaniya ba tare da ya sako ƙasa ba domin ya huta. Ni kam a rayuwata ko a labari ban taɓa ganin aljani mai juriyar gajiya ba tamkar Mara Illaburus. Bai san yunwa da ƙishirwa ba, bare lalaci ko shauni. A yammacin kwana na 18 ne muka hango fadar birnin Kailus daga can nesa kaɗan a gabanmu. Wohoho!
Tabbas fadar ta isa a kirawo ta da matsayin aljannar duniya, domin gaba ɗaya gininta da gilashin lu'u-lu'u aka yi shi. Tun daga nesan ginin take haske da walwali, yana dallare mana idanu. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda aka gina gaba ɗayan birnin na Kailus a kan wani tsakiyar wani ƙaton kogi, ba tare da ruwa ya cinye gidajen ba. Abin da bamu sani ba shine aljanu ne suka zuba tubalin ginin su har ya fito saman kogin. Ko ɗigon ruwa ɗaya mutum ba zai gani a cikin birnin ba. Duk inda zaka taka jauhar ne da zubar daji. Amma in daga sama ka taho kana iya ganin yadda ruwan kogin ya zagaye birnin gaba ɗaya. Aljani Mara Illabrus bai sako ƙasa ba sai da muka iso dab da birnin, sannan ya dira a bakin ƙofar garin. Babu kowa a bakin ƙofar bare mu yi artabu da masu gadi. Kuma sai muka iske ƙofar a buɗe wanwar, sannan muka ji garin gaba ɗaya ya yi tsit tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Al'amarin da ya matuƙar bamu mamaki kenan. Ba tare da fargabar komai ba muka sako ƙasa daga kan aljani Mara Illabarus. Na wuce gaba ina mai ya fito Maharas da aljani Mara Illabarus da hannuna na ce, "Ku biyo ni a baya." A lokacin ne na zara takobina na ci gaba da tafiya ina duban kowace kusurwa, kuma ina kasa kunne ko zan ji motsin wani abu da ka iya kawo mana farmakin sumami. Sai da muka shafe sa'a 6 muna tafiya cikin birnin Kailus, ko ɓera ba mu gani ba rayayye. Duk mutanen garin da dabbobinsu sun kame sun zama gumaka, babu abin da ke motsi. Hatta kasuwa da muka ratsa ta cikinta sai muka ga mutane suna ta harkoki, amma kowa a kame yake ya zama gunki. Wasu suna musayar kuɗi da kaya, wasu kuma bakunansu a buɗe alamar cewa magana suke yi. Haka dai muka ci gaba da tafiya har muka iso ƙofar fadar birnin. A nan ma ba mu ga komai ba, ko ƙugin dakaru babu bare mu ji tsoron cewa za su iya tashi a koyaushe su far mana. Kai tsaye muka kunna kai zuwa cikin fadar har muka isa inda karagar sarki take, amma ba mu ga kowa ba, ba mu ga wani abu mai rai ba. Kuma duk ƙofofin fadar a buɗe suke, ba mu riski guda ɗaya a kulle ba. Da zuwan mu gaban karagar mulki sai muka dubi junanmu, muka yi ajiyar zuciya a tare. Na dubi Maharas da aljani Mara'illaburus na ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa ruwa baya tsami banza, duk yadda aka yi an san da zuwanmu kuma an tanade mu. Ni kam ina ganin cewa wani taggon aka shirya mana, shi yasa har yanzu ba mu ga komai da kowa ba." Kafin na gama rufe bakina sai kawai muka ji ƙofofin fadar na rufe kansu ɗaya bayan ɗaya, sannan sai muka ji an bushe da mahaukaciyar dariya. Amma ba ma iya ganin mai dariya. Nan fa Maras ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya gama yin dariyar, amma sai abu ya gagara. Nan take cikinmu ya ɗuri ruwa, ido ya raina fata. Duk da na san cewa ina tare da wannan kambun na tsafi wanda Sarki Hubaru ya bani, sai na ji bani da nutsuwa da yadda da kai. Kwatsam sai muka ga waɗansu dakarun aljanu ma'abota kurjini da ban tsoro sun bayyana da yawa ba adadi, sun yi mana ƙawanya, suna riƙe da muggan makamai waɗanda ko a labari ba mu taɓa jin irinsu ba. Saboda razanar da muka yi ba mu san sa'ad da muka cure waje ɗaya ba, mu ukun muka ƙunƙume juna. Abin mamaki ma shine aljani Mara Illabarus ya fi mu firgicewa, domin duk ilahirin gaban jikinsa karkarwa suke yi kamar wanda ake zuƙar jinin jikinsa. Ba zato ba tsammani sai muka ga Sarki Dumbazu ya bayyana tsulum a kan karagal mulkinsa yana ƙyaƙyata dariyar mugunta. Sannan sai ga sauran dakarun bil'adama da duk fadawansa sun bayyana bisa kujerun alfarmar da ke cikin fadar, su ma suna yi mana dariyar. Al'amarin da ya sagar mana da gwiwa kenan. Muka ji nadama ta zo mana bisa kawo kanmu zuwa wannan birni, domin mun san cewa mun sayi ajalinmu ne da kuɗinmu. Lokaci guda Sarki Dumbazu ya tsuke bakinsa ya daina dariyar. Take su ma fadawan nasa suka garkame bakunansu. Fadar ta sake yin tsit. Sarki Dumbazu ya dube mu mu ukun ya ce, "Yanzu ku uku kacal aka turo ku yaƙe ni? Wani hauka ne ya sa kuke tsammanin cewa za ku iya karo da ni? Hakika yaro bai san wuta ba sai ya taɓa ta ta ƙona shi tukunna. Ya kai Hibru, kai sani cewa na yi nisa a cikin halar tsafi. Sanina ya wuce ilimin mai gidana mahaifin Sarki Hubaru. Don haka wannan kambun tsafi da ya baka ka ɗaura a hannunka ba zai yi maka tasirin komai ba. Domin ka gansu da bayani na a yanzu zan nuna maka wani abu." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Dumbazu ya buɗe damtsansa na dama, sai ga irin wannan kambu na tsafi wanda Sarki Hubaru Ya baiwa Heburu. Nan take Sarki Dumbazu ya cire kambun ya kifa shi a cikin wani kasko mai ci da wuta. Sarki Dumbazu ya sake kyalkyalewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, "To ka ga yadda na yi da irin kambun hannunka, don haka wannan kambun darajarsa ɗaya da takardar banza a wajena, amma idan baka yarda ba za ka ga zahiri yanzu." Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni Sarki Dumbazu ya dubi waɗannan zakwakuran dakarun aljanu nasa ya ce, "Ku afka musu na ga iyakar jarumtakarsu." Nan take aljanun suka yi mana rubdugu, suka yanyame mu tamkar an jefa ɓera guda ɗaya a tsakiyar rundunar macizai 1000. Nan fa aljanun nan suka hau kanmu da sara da suka. Maharas ya tare su da ƙarfin sihirinsa yana kare harinsu, haka shi ma aljani Mara Illabarus, ni kuwa da ƙarfin damtse na kawai na tare su, amma sai aka yi mini kwab ɗaya na zube ƙasa sumamme, ko shurawar kirki ban yi ba. Ko daƙiƙa 40 ba a yi ba, aljanun Sarki Dumbazu suka yi fata-fata da jikin aljani Mar'illabarus. Ya faɗi ƙasa magashiyan, ko ina a jikinsa ya zama ƙofar zubar da jini. Maharas ne ya ɗan taɓuka wani abu, domin ya sami daƙiƙa kusan 380 yana fafatawa da aljanun, sannan suka karya ƙarfin sihirinsa, suka yi masa sara 80 a jikinsa, ya baje a ƙasa, ko shurawa sau ɗaya bai yi ba. Lokacin da na farfado, idanuna suka buɗe, sai na tsinci kaina a wata fadar daban a ɗaure a jikin dirkar gini. Wata irin sarƙar tsafi ce ta ɗaure mu tamau. Ko da na motsa sai na ji sarƙar ta ƙara matse ni, bisa dole na haƙura na daina motsi. Bisa mamaki sai ga abokina Maharas a ɗaure kusa da ni, yana numfashi sama-sama, idanunsa na lumshewa. Kai da gani ka san cewa akan gangarar mutuwa yake. Raunukan jikinsa guda 80 na ɗiga da jini. Shi kuwa aljani Mara Illabarus babu shi a wajen, al'amarin da ya tabbatar min da cewa aljani Mara Illabarus ya mutu kenan. Ba zato ba tsammani sai ga Sarki Dumbazu ya riƙo hannun Gimbiya Sahira, 'yar Sarki Hubaru, sun taho gare ni suna ta hira da dariya cikin nishaɗi. Nan fa na cika da tsananin mamaki, na ce a zuciyata, saboda mai Sahira za ta saki jiki da babban maƙiyin ubanta, wanda a halin yanzu ya raba ta da ubanta kuma ya zamo sanadin ajalinta? Sarki Dumbazu ya kai Gimbiya Sahira zuwa kan wata kujera ta alfarma ya zaunar da ita, sannan ya taho gare ni. Sai da ya zo dab da ni yadda muna iya jin numfashin juna, sannan ya ce da ni, "Ga masoyiyarka can ta zama tawa, a yau zan sadu da ita sannan na cika alkawarina, wato na kashe ta a gaban idanunka, tunda mahaifinta ya saba ƙa'idata bai ba ku kansa kun kawo mini ba." Bisa mamaki sai Sarki Dumbazu ya ga na dube shi, na yi murmushi, sannan na ce, "Matuƙar bil'adama na numfashi a doron ƙasa, a koyaushe baya yanke ƙauna da samun kuɓuta a cikin kowane irin bala'i. Ya kai wani azzalumin sarki maci amana, ka yi sani cewa amana ba ta barin amana. Lalle ƙarshenka lalacewa, kuma har abada burinka ba zai cika ba. Idan har amana da soyayya sun kasance ababen gaskiya, lallai ba za ka sami nasara a kan Gimbiya Sahira ba." Kwarjin wannan batu sai Sarki Dumbazu ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce, "Yanzu kai a tunaninka har akwai wani tsautsayi da zai sa na kasa samun nasarar abin da na sa a gabana? Duk duniya fa babu sadauki mai ƙarfin damtse na, babu matsafi mai ƙarfin sihiri na, wane ne ya isa ya ja da ni?" Nan take Dumbazu ya shiga yi wa kansa kirari yana ihu da kururuwa a gabana. Yana cikin yin hakan ne na lura da wani guru da ke ƙugunsa wanda ke ɗauke da layun tsafi aƙalla guda 1000. Alkyabbar da ke jikinsa ce ta rufe gurin, amma saboda yana juyi da ɗaga hannaye a gabana, sai idanuna suka hango wani guru. Cikin shan mata da zafin nama na sunkuya na kaiwa gurun cafka da bakina.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.